أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa musulmi, kamar da sanarwa ta gabata kuma unwanin zamana yanzu shine wato ainihin ba da amsa cikin abin da Attanshawi ya ƙalubalanta, wanda ba zai in sa bidiyon gabaki ɗaya ba, shi sa ban yanki wata gaba na sa ba, duk mai buƙata sai je shafin sai saurara. Amma dai gaban da na ji ita ce wadda ke cewa a cikin sunna babu maganar ka kare wani malami don wato wasu suna zagin sa ko sun ɓata shi ko sun masa wani abu da ya shafi cutarwa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kaɗai ne ake kare shi. To ni dai in na hakaito daidai haka na ji, in ma ba hakaito ba dai in kuka saurara a cikin shafinsa za ku ji haka. To a shari'a shi hadithi yana cikin wato masdar ne daga cikin masadir da muke da su a addinin musulunci. Da haka za mu fara da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A hadisi wanda za mu kawo yanzu ya zo a cikin wato Musnad na Imam Ahmad mai namba 27,543. Sannan ya zo a cikin wato Tirmidhi ya kawo sa hadisi na 1931. Sannan Malam Nasiruddin Albani, bakaniken hadisi na wannan asari, wato ya kawo sa a cikin littafinsa mai suna Silsilatul Ahadisu Sahiha a hadisi mai namba 3707 daidai kenan. Da haka ya ce hadisi ne ingantacce, la gubara alai, babu kura akan hadisin, gangariya ne. Wannan hadisi ne ‘yan uwa musulmi shine wato an Abi Darda radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga Abi Darda yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man radda an irda akhihi, duk wanda ya wato ba da kariya ga mutuncin ɗan uwansa, yanzu ba ana ma magana ko da malamin ka, wannan duka ya shiga in dai ma musulmi ne, ya ba da kariya dangane da mutuncin ɗan uwansa da ake cin mutuncinsa ko ake zaginsa ko ake masa ƙage, to duk wanda ya ma wannan ƙoƙarin ya ba da kariya ya kare mutuncin wannan ɗan uwan nasa, raddallahu an wajhihi nara yawmal qiyama, wato Allah Maɗaukakin sarki zai kare wannan wanda ya kare mutuncin ɗan uwansa wato daga wutar jahannama a ranar alkiyama. Da haka ‘yan uwa musulmi, Malam Nasiruddin Albani bayan Imam Ahmad wato a Musnad nashi ya fitar da hadisin, Tirmidhi ma ya kawo shi, sai Malam Nasiruddin Albani ya zo cikin wato littafinsa da muka muku bayani, Silsilatul Ahadisu Sahiha, ya ce wannan hadisi ne ingantacce. Don haka wato wannan hadisin idan mun duba malamai da yawa sun yi shuruh a kansa, malamai da yawa sun kawo shi, daga ciki akwai wato Ali bin Yahya ya kawo sa a cikin wata risala tashi da ya mata suna da wato Addifa'u Ulama Sunna Difa'un anis Sunna, wato wani take ne ya mata unwani, Addifa'u Ulama Sunna, wato ba da kariya wa malaman ahalus sunna. In aka ci ahalus sunna ba sai an tsaya ma bayani ba, sai ya ce to difa'un anis sunna, ba da kariya ne wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zai ma bayani a ciki menene dalilin da yasa ga wannan hadisin yana nuna mutunci, ba wasu mutane masu mutunci kamar wakilan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ne wato ahli sunna. An bambance muku ku gane wannan gaba, su ne magada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka tun daga unwanin wannan karatun za ku gane inda aka dosa. Addifa'u ulama'u sunna difa'un anis sunna, ba da kariya wa malaman ahli sunna ba da kariya ne wa sunna. Me dalilinsa na faɗin haka? Kai ya ce fa yajibu difa'u an a'radil ulama'i ahli sunna inda sabbihim, ya ce ba da kariya wa malaman ahli sunna cikin taɓa mutuncinsu da wasu suke yi ko cikin zaginsu da suke, kaga inda sabbihim, a yayin da ake zagin su, to ya ce wannan wajibi ne ma, saboda wannan hadisi da muka kalla bisa fahimtar da wato ko ainihin malamai suka yi. Sannan ba iya fahimtarsa ba ce ya ɗauko, ya ɗauko fahimta tun daga kan tabi'ai, Daga cikin tabi'ai akwai irin su Abu Zakariya Yahya bin Ma'in. Yahya bin Ma'in wato tabi'i ne, ga dukkan ɗaliban ilimi sun sani, an haife su a hijira na wato 158, ya rasu a hijira na 233. Sannan ya ƙara da maganan wato Aliyu bin Madini. Aliyu bin Madini wato kaga shine ake ce masa wato Abul Hasan kenan Al-Madini. Shi ma wanda kaga tabi'i ne, wato malami ne masanin abin da ya shafi ilimin hadisi, ya san al-jarhu wa ta'dil, ma'ana malamin jarhu wa ta'dil ne ɓangaren ilimin hadisi, wannan ɗalibai sun sani. To da haka wannan tabi'i kaga shi rasuwarsa ma hijira na wato ainihin 230 da wato ainihin huɗu, shekara ɗaya ce tsakaninsa da wa Ibn Ma'in. Ibn Ma'in da kuma wato ainihin shi wato Al-Madini, kaga shekara ɗaya ce kenan tsakaninsu. Da haka ‘yan uwa musulmi ku gane cewa wannan karatu ba wai na yau ba ne, tun daga tabi'ai ne waɗannan gasu, hijira na 158 aka haifi wato ko ainihin Ibn Ma'in. To da haka ya nakalto wa'innan maganganu ne ƙarƙashin wannan hadisi na Annabi, su kuma malaman jarh wa ta'dil ne. Ku gane wannan gaban dan kar a ce ba su fahimci hadisin ba. Sai yake cewa to dan haka su wa'innan dalilin da yasa yake cewa wajibi ne a ba malaman ahli sunna kariya idan wasu sun zage su ko sun taɓa mutuncin su, sai yake cewa, ku ji wannan gaba tana da muhimmanci. Sai yake cewa bayan an ba da kariya ga malaman ahli sunnan nan inda sabbihim, yayin da ake samun wasu suna zagin su, wa tauhidil haqqi linnasi wa tawdihil haqqi linnasi, ku ji, wa tawdihil haqqi linnasi, to ba shiru za ku yi ba, sai ku zo ku bayyana wa mutane gaskiya. Sharrin nan fa da suwana suke musu, sun ce musu mahassada ne, sun ce suna koyar da shirme da tashanci. To ku gane cewa wa'innan malaman malaman ulama'u daula ne, ulama'u capacity ne, sun fi so a faɗa mutane abin da za su ji daɗi. Don haka wannan malamin da suke ɓatawa, suke cewa mahassadi ne, suke cewa shi ba shi da aiki sai raddi, bai kyala kowa ba, ba shi da mu'amala mai kyau, mahassadi ne, ya wasu malam Ja'far hasada, ya wasu waye, bai taɓa ganin mahassadin malami kamar shi ba, bai taɓa yaban malaman da suka karantar da shi ba, bai taɓa faɗan ma wani malami ya ce malaminsa ba ne a lokacin da suke raye ba. Kaga duka wannan ƙarya ce ya yi masa. To dole ku kuma a matsayin ku na ɗaliban Ahlus sunna ku yi wa tawdihil haqqi lin nasi, dole ne ku fito ku wayarwa da mutane kai abin da ake nufi kenan akai, ku nuna musu cewa wannan mutanen azzalumai ne, suna wannan malamin ne sharri, malamin sunna. Da haka sai ya ƙara da cewa faddifa'u anhum, ba da kariya wa innan malaman sun. To a nan ce wata shubha da shi wata ko ainihin At-Tanshawi ya kawo ta a nan wajejen. Ku gane wannan gaban, za a ce a to wannan ana kare shakhsiyan su ne ai. A'a, ku ji to wannan gaban, kamar ya san an faɗa haka, sai ya ce faddifa'u anhum, shi ba da kariya wa malamin sunna, ku ji, laisa difa'an an ashkhasihim. Kun ga wannan gaba tana da muhimmanci. Yace laisa difa'an an ashkhasihim, ba wai an ba shakhsiyan su ba ne dan wani Dr. Idris ne, dan sunan shi Dr. Idris ake ba shi kariya ba. A'a, an masa raddi, wai shine kazo kake ba shi kariya? A'a, ba haka ba ne, ana kallon abin da suka faɗa ne. To gashi sai yake cewa faddifa'u anhum, ba da kariya wa malaman sunna, laisa difa'an an ashkhasihim, ba wai an ba wa shakhsiyan su ba ne kariya ba. Sai ya ce kai, bal huwa difa'un anil aqidati sahiha. Allahu akbar. A Tanshawi baka san da wannan karatun ba, cewa ba su kariya ba wai an kare shakhsiyan su ba ne, a'a, bal huwa difa'un anil aqidati sahiha, a'a, kawai an ba da kariya ne kawai ga wannan ingantaccen aqida da suke ɗauke da ita, domin ita ce abin da yasa dama ake harasu, ake farmakar su, ake zagin su. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya ce hoto haramun ne, yana da tsanani akan hoto. Ya ce kada a dinga wato bin son zuciya, yana da raddi, in dai ga barna sai yayi raddi Dr. Idris. To suna kin sa ne dan fa da'awarsa, ba wai dan shaksiyansa ba. Babban misali da mai hankali zai gane, in dan shaksiyan Dr. Idris ne suke yi, to ai ya mutu, me yasa ba su daina ba har suke ta rubuce-rubuce, su su yi, yaran su su yi? Shikenan wannan amana ce mu zuba ido kawai ana cin mutuncin Dr. Idris. Wanda ba su san Dr. Idris ba har lokacin da ya mutu, in suka zo a baya suka ji kowa ya shiru, za su yarda da maganganun wa'incan kenan, tunda su suna rubuce-rubuce a social media, a takardu ne, suna yin risala da sauransu, suna ɓata shi.
To ya zama wajibi a nan, wajibi ne fa, ba wai sai iya ɗan Dr. Idris ba ko ɗalibinsa ba, duk wani musulmi ahlus sunna wajibi ne ya fito ya bada kariya. In fa amma ka yadda wannan malamin da ake zagi ko ake cin mutuncinsa akan gaskiya yake, kuma in ka yadda da cewa wannan malamin da ake zagi ake cin mutuncinsa ahlus sunna ne, kuma in ka yadda cewa wannan malamin da ake zagi ake cin mutuncinsa shine da gaskiya, ba wai su ne akan gaskiya ba. Tunda ka san wannan malamin akan da'awar addini ne, dalilin da yasa zama da'awar addini, shin kana nufin akan matsalan kasuwanci ne suke zagin shi? Ballantana ka ce bai shafi aƙida ba ko da'awa. Shin kana nufin cewa a harkokin asibiti ne suka samu matsala bai cika musu alƙawari ba suke zagin shi ko suke cin mutuncinsa? Shin ko kana tunanin ya karɓi bashin su ne akan wani abu da ya shafi rayuwa ne ba aƙida ba? Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billah. Ba komai ba ne laifin da Idris ba, ya ce sunna dai sunna ne. Ya ce ba za a bi kowa ba sai manzon Allah, ba za a yi ƙungiyanci ba sai musulunci. Ya ce kar a ji tsoron kowa sai Allah. Ya ce kowa ya bi manzon Allah sau da ƙafa, ba kar ya zamto ya ƙuluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Dan haka wato ainihin da malamai suka tashi daga ciki waɗanda suka rubuce-rubuce, ka je ka kalla akwai wato Sheikh Muhammad Abu Shahba, wasu suna faɗa da Shuhba da Domma da Fataha ne, Abu Shahba, wanda ya kawo a cikin littafin da ya sa masa suna Difa'un anis Sunna. Kun ga sunan littafin, kariya wa sunna, kariya wa sunna. Ku ji, shi ma ya kawo wannan bayanin da wannan fahimtar ta Yahya, ta wato Ali bin Yahya, cewa addifa'u ulama sunna difa'un anis sunna, kariya wa malaman ahli sunna kariya ce wa sunna. Amma fa ahli sunnan wanda suke tsayayyu akan sunnan ba sa zigza. Shine babban misali. Ka yadda Dr. Idris tsayayye ne akan sunna, kuma ka yadda ahli sunna ne, ka yadda shine yake da gaskiya cikin abin da suke zagin shi suke cin mutuncin shi koko. Sannan wata shubaha da yake cewa wai ya kunna bidiyon Dr. Idris ya ce shi dan ka taɓa shi ba zai damu ba, ba zai nuna ɓacin ransa ba. A to ai mu ma haka ne, kuma ƙarshe mai gidan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko shi ma haka yake. In ka taɓa shi, shi Annabi Muhammadu baya fushi, amma in ka taɓa Allah anan ne zaka idan manzon Allah yayi ja. To dama haka ai malamin sunna ya kamata ya zama, in an taɓa shakhsiyansa shi ba zai nuna ɓacin ransa ba sai in an taɓa sunna. Sannan kuma shi Dr. Idris ba zai fito ya ce zai kare kansa ba ko kuma ya ce wani ya kare shi ba, domin dan Allah yake yi. Shi sa ko raddi aka yi masa shi da kansa yake mayarwa. Zaka ga wasu ma basu cancanta ya musu raddin ba ake cewa, amma zai ga cewa shi gwanda ya mayar tunda shi aka wa kuma yana raye. In baya raye to wannan in ka fahimci da'awarsa zaka iya kare maganganunsa, ba wai shi zatinsa ba. Sannan Dr. Idris babu wanda ya ɗauke shi a matsayin ma'asumi ko kuma ya ɗauke shi a matsayin wanda zai kai shi matsayin wato ainihin wani wanda za a ce mutum ne ya kai darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama. A'a, mabiyin manzon Allah ne, duka mun yarda da haka. Me amfanin ka ce shi ma almajiri ne, mabiyin manzon Allah ne, duka mun san da haka. Sannan Dr. Idris ko kaɗan bai karantar da ƙungiya ko ƙungiyanci ba, amma ba shi dalilin da yasa aka samu an ba shi kariya, musamman ma yanzu bayan mutuwarsa baya raye. Inda yana raye zai ci gaba da bayar da raddinsa. Sanda yana raye Dr. Jamilu ya fito yana maganganun, yana kare maganganun da ake jinginawa shi wancan na gyaɗe yake jinginawa Dr. Idris, bai fito ba saboda Dr. Idris yana raye zai iya kare abinsa. To amma bayan ya mutu, to kuma nan wajibi ne duk masoyinsa na gaskiya, masoyin ahlus sunna, duk wanda ya yarda Dr. Idris ahlus sunna ne, aka zo ana sukansa, ba fa ana sukansa bane kawai dan shi sunan shi Dr. Idris ba, a'a, me dalilin da yasa ake sukansa? Za ka gani akan sunna ne, ba kasuwanci bane suka yi. Don haka wato a nan wajejen wannan gaban da ake cewa wai ai ga Dr. Idris ya can an taɓa shi ba zai damu ba sai dan an taɓa sunna, to ya kamata ku gane a wannan gaban. Shin Dr. Idris sanda yana raye bai tara makiya ba? Ya tara makiya. Sannan kuma zo ya tara masoya ko? Me yasa ya tara masoya? Shine ya ce shin ku so ni? A'a, ba shi bane ya ce ku so ni ba. Shi kaɗai ne yake wa'azi? Shi kaɗai ne malamin sunna? Gaskiyarsa ce da tsayuwa akan wato ko ainihin aƙida ingantacciya ta sa ake son shi. To wannan ne yasa inda ikhlasi cikin al'amarinka sai Allah ya soka. Sannan ya shaida wa mala'iku su shela wa mutanen ƙasa, bawa na wane ɗan wane yana so na, ni ma ina son shi, ku so shi.
Sai kaga Allah ya sa wa mutane soyayyar wannan bawan Allah. Duk zaginsa da ake, amma a haka ake son saƙonsa. Huɗuban shi in yana yi, an fi kowanne mutumi cika da kallon huɗubansa, har jira ake. Ba fa dan ya fi kowa ba, a'a, ikhlasun sani da kuma ganin kyakkyawan manufarsa akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka ƴan uwa musulmi, idan Dr. Idris ya mutu, har ya rayu baya kare kansa dan ka ci mutuncinsa ko ka mai kazafi ko ka soki da'awarsa ko ka taɓa shakhsiyansa, to in bayan ya mutu Allah zai turo ko zai raya wakilai, ko da ba ɗalibansa ba ne, ko da ba su taɓa haɗuwa da shi ba, kawai ƙaunarsu da sunna da kuma yadda da maganganunsa za su zo su ba da kariya wa Dr. Idris cikin maganganunsa da abin da ake so a ɓata shi. Domin yau in ka ce a ai ba shaksiyansa ya kamata a kare ba, to ka sani cewa yau daga lokacin da aka zo aka yadda cewa mutumin nan Dr. Idris mutumin banza ne, mahassadi ne, maƙaryaci ne, ba abin da ya koyar sai bida'a sai taratsi. To in ka yadda cewa eh to shikenan an yadda a haka, to yanzu kana tunanin zai kawo wani abu na addini a yadda da shi kenan? Ai sai an fara dama ɓata mutum ɗin, an ɓata shaksiyansa, sannan shine ai da'awan za ta zamto ba ta da amfani kenan. Akwai wanda yanzu in ya zo ce zai farmaki iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ai ko jahili ba zai yadda ba, ya san wannan. Amma sai aka me? Sai aka biyo ta hanyar cewa ba shi da uslubi, ya koyar da hayaniya, sannan mahassadi ne, yana su Malam Jafar. Ka ji fa haɗa guri bayan kyakkyawar alaƙar su da ɗaliban su Malam Jafar da ɗaliban su Albanin Zaria, za ga duka akwai kyakkyawar alaƙa, amma duk da haka yake ƙoƙarin jingina cewa yana su Malam Jafar hasada, su Dr. Sani. Yanzu ba dama wai shi ya nasiha ko ya wa'azi a kansu, sai a ce wa yayi hasada. To da haka ƴan uwa musulmi, wannan ita ce amsar ka a taƙaice. Idan kana da wata hujja a sunna da ta kore maganganun su wato ainihin Ali bin Madini da kuma wato irin su Yahya bin Ma'in, to sai ka kawo maganganun da suka kore wannan maganganun da makaranto da su wato ainihin Ali bin Yahya da irin su wato Sheikh Muhammad Abu Shahba a cikin gashi littafinsa Difa'un Anis Sunna, da kuma wato ainihin shi wannan risala tasa wato ainihin Ad-Difa'u Ulama'us Sunna Difa'un Anis Sunna, ba da kariya wa malaman sunna kariya ce wa sunna, wa laysa difa'an an ashkhasihim, ba wai ana ba da kariya ba ne ga shakhsiyarsu ba. Ku gane wannan gabar da ake sa shubha. Bal huwa difa'un 'anil aqidati sahiha, kawai wannan kariya ce wa ingantacciya aqida da suke tare da ita magada annaba. Karkashin wannan hadisi na wato ainihin Abi Darda wanda ya zo mun gaya muku a cikin Musnad na Imam Ahmad 27,543, Tirmidhi ya kawo sa a cikin wato ainihin littafinsa hadisi mai namba 1931, Malam Nasiruddin Albani ya kawo sa cikin wato Silsilatul Ahadithu Sahiha hadisi na 3707 daidai kenan. Wannan hadisi ne man radda an irda akhihi, duk wanda ya ba da kariya wa mutuncin dan uwansa, to balantana malaminka wanda ya karantar da kai, malaminka abun koyinka cikin sunnar Manzon Allah, a ce kawai wani ya zo yana cin mutuncinsa yana masa ƙarya da ƙage. A zamanin nan da muke ciki, a wannan zamanin da muke cikin, aka ja baki aka yi shiru kamar yadda ku attention kuka yi shiru, har kuke iya ganin cewa bai cancanta ku barranta da wannan mutanen ba ma, wai za ku iya alaka da su, wai dan malaminka yana da saɓani da wani ko wani na zagin shi, ka ji ba. Yanzu in mahaifinka ne Attanshawi da ya tsugunna ya haife ka, shi yanzu Abdulaziz wannan ɗa na Dr. Idris ya isa ya faɗi wannan magana ya ce kawai dan wani ya zagi mahaifina ko ya ci mutuncin mahaifina ko ya masa ƙage, kawai hakan zai hana ni in yi mu'amala da wannan mutumin? Shi ya isa ya faɗi haka? A'a, kaga yanzu kana nuna cewa kenan shi zagin da aka yi wa Dr. Idris akan daidai ne kenan. Ko kuma kana nufin cewa shi Dr. Idris shi ne yake da kuskure, wa'annan mutanen su ba kuskure suka yi ba, zagin da suke daidai ne, shi sa kake tare da su. Yanzu Yahudawa ko munafukan da suke zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai kaga su sai na Abubakar suna tare da su, su ce kawai dan sun zagi manzon Allah mu yanzu ai ba zai hana mu yi mu'amala da su ba, ko kuma ba zai sa mu barranta da su ba. Ya kamata a ce ku gane cewa fa yanzu 2026 muke, yauwa, ba 94 muke ba. Don haka Attanshawi, magana ta gaskiya ban taɓa yin wani magana a kanka ba, kai ma ka sani in dai ba na manta ba. Kuma ni da kaina khasatan ka yi min rudud, ban taɓa kula ka ba, ba don komai ba saboda ina kallon masalih, akwai ababe da nake kalla.
Amma yanzu yare na ilimi ɗin da kana ɗan yawan sanyin alfahari ɗan Madina, ya kamata gane ba kai ne fa Balarabe ya fara karantar da kai ba. Haliyan mu ma yanzu muna gaban Larabawan, kuma tun haɗuwa ta da kai da muka fara yi a gaban Larabawan ka same ni ina karatu. Kamar yadda kai ma kake gaban Larabawan nan. To amma gaba ɗaya yadda kake jahiltar da mutane, kana wani filin kana jin wai ba isa ba a ilimi. To gashi mun karanto, muna so kai ma qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ka kawo mana dalili na ilimi da zai rushe maganar mu. Ka buɗa ka karanto. Mu gashi tabi'ai muka kawo ma da kuma mu'asirin. Ga hadisi, ga maganar tabi'ai, sannan kuma ga me, ga mu'asiri. Fahimta huɗu ko uku. Da haka mu abin da muke cewa, tun da hujja kake buƙata gashi, kawo mana dalilin da ya kore namu. Da haka mu ba mu ce wai lalle lalle sai ka kare Dr. Idris ba ko kuma sai ka soke su ba. A'a, in fa mu mun soki wanda suke sukan Dr. Idris, to kama ka ja bakin ka ka shiru, in dai ba munafiki mutum yake so a ci gaba da jifan shi yan comment section ba. Wallahi, da haka kar ka ga laifin yan comment da suke ce ma munafiki, sai ka ce wai ka bar mutum da Allah. Kai ka jingina wa kanka wannan sifa din. Kai ka jingina wa kanka wannan sifa din. Domin yau idan ka ce ka fito duniya kana faɗa ka wa Dr. Jamilu gyaran nahawu da sauransu, in dai kai malamin nahawu din ne, ka san nahawu din, muna so mu ga amfanin shi, to ka ɗauki risalin da aka yi aka ci mutuncin da'awar Dr. Idris ta shi na giya ɗin, sai kai mai gyaran nahawu. Na san dole za a sami gyararrakin nahawu, ba kai ba. Yanzu wani ya fito, ko da akwai kuskure misali, bai kamata ya tsaurara kalamansa ba, ai sai ka auna me aka yi masa. Hakan nan ne kawai ya zo yake masa wannan. Yanzu la'alla ta yi akwai wanda sun taɓa samun saɓanin kasuwanci tsakaninsa da Dr. Idris, shikenan sai ya zo ya ci mutuncin Dr. Idris. To ina da kyautata zaton ko a gaban Dr. Jamilu ne, ba lalle ne in zai sa baki ba, ba lalle ne in zai mai masa da raddi ba. Ya san ba abin da ya shafi addini ba ne, ba shi da alaka da ya farmaki da awarsa, wannan kasuwa ce wannan. Amma abin da ya fito yana magana akai Dr. Idris, yau su ne fa suke so su rushe wannan da'awar, su nuna kuskure ce da'awar da Dr. Idris ya yi. Sannan kar ka manta cewa yadda kake nuna isa kamar kai kawai kai kaɗai ne ka fahimci da'awan Dr. Idris, kai ne Dr. Idris ya yabe ka. Astaghfirullah. Kamar yadda ya ma tazkiya ko ya yabe ka, haka mu ma alanan ya fito ya yabe mu. Kamar yadda ya fito yake jinjina ma yake takama da kai, mu ma haka ya fito yake cewa muna wa sunna aiki. In wannan ne kake tunani. Kamar yadda kake ji cewa Dr. Idris yana ambatanka a cikin ɗalibansa, haka su ma sauran yake ambatansu. Kamar yadda ya kama sunanka ya kira ka ya ce kana wa sunna aiki kuma yana takama da ku matasan da kuke tasowa, haka mu ma ya kama sunanmu. Kamar yadda Dr. Idris zai kira ka khas ta WhatsApp ko ku yi magana da shi daga kai sai shi, akwai sirrorin da sun shiga tsakaninka da shi sai Allah. Haka ni ɗin nan, ba wai in ce mu ba, ni nake magana. Haka Dr. Idris akwai maganganun sirri da suka shigo tsakanina da shi. Ka san kun ba karamar alaka ba ce, in babu amana da yadda babu abin da zai haɗa ni haka Dr. Idris. Kamar yadda kake jin Dr. Idris in kai kuskure zai kira ka ya ce ma waje kaza kuskure ne ka gyara, ka je ka gyara. Haka Dr. Idris yake sa waya ina wata ƙasa ma ya kira ni kuma ya gaya min waje kaza ka yi kuskure ka gyara. Ko in wani abu ne maudu'i da ba mu magana da shi wanda daga ni sai shi sai Allah, duk duniya babu wanda ya sani. Da haka ni ba ɗan ɗosano ba ne a wajen Dr. Idris ba, duk da ban zauna gaban shi ya karantar da ni ta karatu ba, amma akwai ababen da na fa'idantu da shi da yawa, wanda kuma shi ya ɗora ni akan seti, musamman wajen bibiyan manhaji da karantarsa da abu da littattafan da ya min ishara, kuma na faɗa masa malamai na da wanda nake karatu a wajensu, ya ƙarfafa min gwiwa da lalle in riƙe wa'innan malaman, domin ya san su kuma sunna ce ta gaskiya nake a gabansu. Ya san mustawata da ababen da muka tattauna da shi da gwaje-gwaje da ya min kafin Dr. Idris ya yarda da ni ya saki jiki da ni. Ba kawai hakan nan ba ne wai kake tunanin wai kawai Dr. Idris shikenan wai ai dan ya zo yana yabo na, har ya fito duniya har ya rasu yana mun addu'a yana mun fata alkhairi. Da haka ba wai abun alfahari ba ne ka zo ka dinga nuna kamar kai kaɗai ne kawai malamin, wai inda mutum yayi karatu a gabansa kake ƙoƙarin nuna cewa ka fi su Dr. Jamilu kusanci da shi, ko Dr. Jamilu ma ba ɗalibinsa ba ne, da kamar wasu suke jinginawa haka. To da haka ku sani cewa duk kusancin ka da Dr. Idris, ko kai ne Abdul Aziz wannan ɗan nasa, billahi lazi ni ba wani wanda ya isa zo min filin ko isa da Dr. Idris. Yawwa, babu wani abu na addu'a ko yabo ko tabbatar da kai da yama wanda bai mun bani ɗin nan. Kariyan ma da na ba da awar Dr. Idris da mutanen da ta dalili na suka kaunace shi, wallahi Allah ne kaɗai ya san adadin su. Har ya mutu yana nan akan fahimtarsa da ni da kyakkyawan zato da yabo da addu'a da yake mu. Da haka ba wani wanda zai zo ce wajen nuna min isa dan kai ɗalibi ne a gabansa ko yana yabanka ko da sauransu.
Da'awar Dr. Idris shine wato duk wanda ya yi a yi masa, kuma ana yin da'awa ne gwargwadon halin mutum, gwargwadon saɓonka. In kai abin da ya a cancanta a zafafa ma, dole za a zafafa. Dr. Jamilu ba mu ce baya kuskure ba, ni inda nake magana ba mu ce ba ma kuskure ba. Amma wallahi a tanshawi yanayin yadda kake nuna wannan filin ɗin da izza ka ce mutum kowa jahili, kowa jahili, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai abubuwan da muna yin su ne amdan, intentionally, da gangan, kawai saboda yanayin salon da'awa. Sai ka kalli zarfu zaman da zarfu makan. In dai ka san usulul da'awa, ka san wasila isar da sako, wani lokacin ma sai ka zama da yarinta a cikin abun daidai yanayin al'umma. Amma wallahi muka zauna serious magana za a yi ta karatu da manhajin sunnan dalilai, billahi lazi a tanshawi ƙarya ne kalle muka ce mana jahilai. Allah ai abun serious karatu dai, wallahi ba alfahari ba, Allah ka yafe mana amma alfaharin ya shigo ciki. Amma dai a yadda kake wani rarrawa da kanka kamar kadangare, kana ta kaɗa kai baka iya zama waje ɗaya, kana ta wani haka, wallahi duk yadda kake ji da iliminka, ko shedan ne kai, billahi lazi ƙarya ne a dai ɗalibai irin sa'annunku matakin ɗalibi mutum ya fito ya ce zai mana wai ɗaga kai na karatu. Na rantse Allah wani abun duka muna yin sa ne gwargwadon yanayi da muke ganin social media din da kuma al'umma irin wannan salon suke so ne sai ka bi musu. Amma a zauna gangariya karatu serious, wala ƙarya ne mutum ya ji maganganun mu dalilin da muke karantawa ya ce mana jahilai ne. Kuskure kuma babu wanda ba yi, ko na nahawu ko na wani ƙarancin karatu tunda mu ɗalibai ne, amma dai a ce wai mu jahilai ne, wannan kuskure ne, san zuciya ne kuma. Don haka in ka isa kai ma kawo mana dalilin. Kana ganin yadda duk wanda ya saurari bayananka inda yana da ilimi ɗalibi na san akwai nau'in alfahari cikin maganganunka. Ji kake kafi kowa? A'a, kullum Dr. Jamilu na mai gyara kaza, na masa gyara kaza, har ka ɗauko sallama da kai, oke ka ajiye ta ne evidence kenan, kana tare da ma akwai ranar da ku samu saɓani ka zo social media ka nuna. To kar ka manta cewa kai ɗin nan fa cikin raduddukan da ka dinga muka ce tun kafin Dr. Idris ya san ni mun fara mu'amala da kai, kai karga sani na. Ka faɗi haka ko baka faɗa ba, duniya ta ji ka. To lokaci yayi da zan yi wani bayani. Lokaci yayi da zan yi wani bayani tunda na fuskanci wato akwai nau'in yin abu ba don Allah ba a cikin al'amuranka. Ka tabbata a cikin rududu da kai mun ban taɓa kula ka ba a kwanakin nan, musamman akan matsalolin da na ɗauko. Ka yi akan ceto, ka yi rudud, ka yi rudud, ban kula ka ba. To amma yanzu gaba ta zo da ya kamata in yi wannan bayanin. A tanshawi, kai ka faɗa cewa ka san ni, mun yi mu'amala da kai tun kafin Dr. Idris ya sani. Wallahi gaskiya ne maganarka. Wajen shekara 6 kenan za a ko 5, tsakanin 5 ko 6, in between dai wannan shekarun. Tun daga dai shekara 4, 5, 6 a cikin wannan shekarun dan an kwana biyu. Ya aka yi, ya aka yi, kai ka nemi namba ta, ina kuma tun ina bana Najeriya, ka nemi namba ta, ka kira ni akan wani rikici da muke da su Holma, tun muna da'awan wato ainihin sufanci. Kai ka ɗauki namba ta ka kira ni da muka yi akan matsalan istiwa'i da su Holma, na kawo sufaye ƙadiman irin kamar irin su Sheikh Junaidul Bagadadi shekara 215, na ce duka suna tabbacin Allah akan ayan sun mastawa alal arshi. Wato na kawo tafasir da maganganunsu kan cewa Allah Maɗaukakin sarki fa ya daidaita akan al'arshi. Na ce akwai sufayen da suke da wannan fahimtar. Na kawo maganganu da yawa na su Sheikh Abdulkadir Jilani da sauransu, irin waɗannan sufaye wanda suke kadiman, wanda ma su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sun ba su yabo, sun ce musu suna cikin mai ahli sunna. To da na kawo wannan a wannan lokacin kake ce min Holma ɗin nan, kai ka kira ni wannan magana, daga ni sai kai sai Allah, kuma dalili ne yasa na kawo ta. Ka kira ni kake ce min in daina biya wannan Holma ɗin, jahili ne, waye waye waye, kake faɗa maganganu marasa daɗi, kake nuna kuma yabo a kaina da tabbatar da ni magana nake ta ilimi da sauransu. A lokacin fa muna da awar sufanci fa, muna yaƙa sunna fa, ka kira ni kake gaya mun haka. Bayan kuma Allah wasu shekaru Allah ya sa ta sanadiyan Dr. Idris na fahimci da'awar sunna. Dr. Idris ya yi wa ɗalibansa magana, ku dinga kwantar da ni, suna ma'ana suna ɗan tuntuɓa ta haka, suna nuna min gudunmuwa lokacin da su Alkanawi suka sawo ni a gaba, suna farmaka ta wasu daga cikin munafukan suna ƴan ƙungiya saboda ban faɗa ƙungiyarsu ba. Ya ce a dinga mu'amala da ni, ana jana a jiki, ana ɗan gaisawa da sauransu, ana nuna mun ƙauna da sauransu.
Wasu daga cikin ɗalibansa masu jin maganarsa sun kikkira ni, kaga daga ciki wanda suka dinga mun magana, lokaci ne ya zan faɗa. Kaga Dr. Jamilu yana cikin wanda yake taɓo ni mu gaisa da sauransu. In abu ne na ba da shawara ya bani shawara, in ni ma na ga wani abu na ba da shawara in ɗauka in bashi, kuma wallahi yana karɓa, wallahi yana karɓa, kuma ni ma in ya faɗa min ina karɓa. In wanda kuma yake da saɓanin fahimta ne ya riƙe fahimtarsa, ya riƙe fahimtata. Haka ne. Akwai irin su injiniya, Allah ya saka mishi, shi ma marra marra wani lokacin. Akwai irin su Abdullahi, su ma marra marra suna kira na mu gaisa. Kaga wani ikhwaniya ce al-islamiyya. Sannan shi Attanshawi, kaga adda wancan lokacin ya kira ni kuma yana yabo na, yana tabbatar da ilimi da sauransu, yana kushe Holma saboda me na saba musu a fahimta. Amma bayan na dawo kan da'awar tafiyar sunna, malaminsa ya ƙarfafa ni, ɗalibansa sun ƙarfafa ni, har mudakala lokacin tun suna tare da Afakalla, ya yi mudakala ya ƙarfafe ni, na zo ne program. Hatta Malam Ali, wannan Malam Ali, Sheikh Ali Aliyu, shi ma haka da na faɗi magana akan abin da ya shafi hadisin makoma iya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fito ya tabbatar da abin da na faɗa ilimi ne, ina kan daidai, wanda su asali suna suka san su shuna ni da yan bida'a. Amma tun da ake bai taɓa fitowa bayan na dawo kan da'awar sunna ba ya nuna farin cikinsa ko ya ƙarfafi magana da na kawo ta ilimi ko abin da nake da gaskiya ba. Ban cika goyi na akan bayan rashin gaskiya ba. Kun taɓa jin ya fito ya faɗo ta magana ta alkhairi a kaina? Amma sanda kuma ina bida'a gashi ka faɗi ka yabe ni har da kira na kana ƙulla alaƙa da ni. Amma kuma gashi inda gaske sunna ce damuwa ka, bayan da na dawo sunna ya kamata ka ƙarfafe ni ko bai kamata ka ƙarfafe ni ba? Shin da malam da Idris ya ce a dinga mu'amala da ni, a ƙulla mu'amala da ni ana ƙarfafa ta, ka yi haka ɗin? Kenan ka fi son zamana kenan a bida'a. Sannan kar ka tunanin mutane da kace ka san ni tun kafin Dr. Idris, a sanin fa na iya wannan kiran ne, ba wata mu'amala muka da kai ba. Na ji kana cewa na baka labarin ahalina, a ina na baka labarin? Kawo wajen malam, kawo sautiyar, a ina ne, a daidai ina na ce ma, a ina nake, a wace unguwa nake, a wanne gari nake a Kano din? A'a, ka fa tsaya iya nan kawai, waya ce muka yi da kai tun kafin Dr. Idris ya san zai sani, kuma ga dalilin da muka yi wayar da kai. Na fito shi yau na faɗa dalili ne, amma inda ba dan wannan magana da kace wai ka san ni tun kafin Dr. Idris ya sani ba, eh sanin fa gashi. Kana farin ciki kana son ka kulla alaka da ni lokacin ina bid'a, amma bayan na dawo sunna babu magana ta karfafawa. Ba jiran yaban ka nake ba ko ka gamsu cewa ni ahli sunna ba ne, amma dai a wancan lokacin ina bid'a ka ce ina da ilimi, magana nake ta ilimi kan biyo su halma. Amma kuma yanzu bayan na dawo sunna baka da kalma sai zagi na, ka ce min jahili da sauransu. Kenan yanzu wannan sunna kake so karuwa ne ko ku a'a yaya ne? Tsakani da Allah ‘yan uwa musulmi, duk wanda zai jingina ma kalmar munafinci a Tanshawi, ya jingina ma kalmar munafinci ko hasada, to wallahi kar ka ga laifinsa, akwai nau'in ta a jikinka. Domin in ba hasada kake, har fa gori kake mun wai na dawo sunna ko ni da ɗan bid'a ne. Yanzu wanda zai ma gorin addini, wannan ya san addinin musulunci? Da wanda yake kuskure a wajen karanta nahawu na larabci, ƙarshen ta dai ka ce mutum yana kuskure wajen karanta nahawu na larabci, shine dai. Da wanda yake kuskuren nahawu na larabci, da wanda yake wato gorantawa wani addini ko shiriya, dan Allah wane ne wanda jahili bai san addini ba? Kowa zai ce wanda yake gorantawa wani bai san addini ba shine jahili. Domin sahabbai duka shigowa suka yi musulunci. Kuma al-islam ne ya jibbu ma qabala. Da haka musulunci baya waiwayen abin da ya faru a baya, previous, yanzu yana magana a yanzu. Amma kullum kai ne kai jahilai ne ku, kaza kaza kaza, ni kaza, kai kana jin kai menene kai? In bibiyan wannan kurakuran naka za a yi a ɗauko shi, kai kaɗai ne ka san nahau. Za mu fito da su, ba shi ba ne aikin mu. Muna kallon inda muka wafaka da kai yafi inda muka khalafa. Kuma wallahi in kai mai kishin Dr. Idris ne, kana son shi da gaske, na rantse da Allah sai ka ba harkar hoto, ɗaukar hoto da kake. Domin mas'alan foto a musulunci ba ƙaramin mas'ala ba ce, mas'ala ce ta aƙida. Dr. Idris duk wanda ya san sa yana da tsauri akan mas'alan hoto. Na rantse da Allah, duk wanda ya san Dr. Idris kuma yake kishin sa, kuma ya yarda cewa Dr. Idris akan gaskiya ke, To wallahi sai ya kyamaci hoto. Na daga cikin dalilin da yasa na ƙara respecting ɗin Dr. Jamilu, na ƙara jin son shi. Da yana da fahimtar halaccin a yi hoto, sura fotografiya, ƙarƙashin tawilin da wasu suke ta yi. Amma daga baya da ya fahimci matsalan da irin wato ainihin sharrun da ke ƙarƙashin wannan hoton, sai ya taraju'i, ya ce ya dawo cewa kai magana mutlaƙan hoto kowane iri haramun ne, sai dai a babi na darura, ad-darurat tubihul mahdurat. Kuma wannan ita ce fahimtar Dr. Idris, akan ta ya mutu. Yanzu mas'alan aqida, kai ka saba da Dr. Idris a mas'alan aqida, kuma haka ne zaka yi alfahari ka bugi ƙirji kana wa wanda zai farmaki da awan Dr. Idris ko ya canza ta, wai sai inda ƙarfin ku ya kare. Menene ka gaya min abu ɗaya da ka taɓa ba da kariya akan da'awar Dr. Idris? Bayan ma rusa ta ne yin hoto. Wallahi duk ɗalibin Dr. Idris na jiki da jiki wanda yake hoto, to yana nuna cewa Dr. Idris akan kuskure yake. Idan ka ce a'a, fahimtar sace fahimtar ka ce, kana nufin ku biyun kenan duka akan daidai kuke? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ɗaya ne akan gaskiya. Ko dai kai ne akan gaskiya da kake yin hoto kake bashi tawili, bayan ga hadisai ingantattu cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 5950, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa inna ashadda an-nasi azaban 'inda Allah yawm al-qiyamati al-musawwiruna. Kuma gashi ba sharhi mafi kyawu kamar irin na su me Ibn Hajar al-Asqalani, duka abin da suka tafi. Muhammad bin Abdul Wahhab cikin littafin sa Kitabu Tauhid, shafi na 151, shi ma ya buɗe babi akan hoto, haramcin sa. Malam Nasiruddin Albani a cikin me Adabuz Zifaf, shi ma ya kawo cewa hoton nan haramun ne, ko mai inuwa ko mara inuwa, kowanne iri ne haramun ne, sai a lalura. Kuma an sama suna Albani, kuma ga Malam Albanin abin da ya faɗa kenan. Duka waɗannan ba su fahimci wannan hadisin ba ne? Da haka hoto haramun ne. Duk ɗalibin Malam Albanin Zaria ko Malam Ja'afar ko Malam Dr. Idris, wallahi in dai ka ga yana yin hoto, ko son zuciya ko kuma yana ja da wannan fahimtar ko fatawar, ko kuma a'a, ƙarancin ilimi ne da fahimtar addini. Wallahi duk ɗalibin wa'innan malaman guda uku, na rantsi da Allah ba zai dinga yin hoto ba in ba a lalura ba. Amma ka zo kana halatta hoto, kana yin hoto, amma yau kai ne zaka zo ka dinga magana akan wai kishin Dr. Idris ko da'awarsa, bayan da'awar Dr. Idris, favorite daga cikin da'awar Dr. Idris akwai haramcin hoto. Babban babban taken da'awar Dr. Idris, wallahi akwai haramcin hoto. Jigo ginshi a ciki akwai hoto, domin matsala ce ta aƙida. Ya sha faɗa, ya yi karatu, ya kawo dalilai. Amma yau gashi kana yi, har gobe kana yin hoto. Kuma yau kai ne zaka zo inda gaske kake kana son da'awar Dr. Idris din, kana so a kare ta, to ya mutu akan aƙidar hoto haramun ne, haramun ce, matsala ce ta aƙida, a nisance shi. Kai ma muga daga ka daina kamar yadda Dr. Jamilu ya daina. Ashe shine cikakken ne son da'awar Dr. Idris. Da haka ni ko kaɗan ban zauna ba ne dan in ba Dr. Jamilu kariya ba, amma ya zo da abu ne na gaskiya kuma dole za mu faɗa. Kuma ban taɓa magana akan ka ba kai a shawi, wannan shine karo na farko. Kuma kai ka jawo wannan abun, kaza garin tone-tone take tono ramin rufe kanta. Da haka ka zo kai magana a ilimi, ka kore dalilin da ya kore wannan magana tawa. In ka kawo shi, to insha Allahu in ya fi namu za mu karɓa. In ko bai fi namu ba, to ka fito ka faɗi matsayinka a kai. Da haka ba ta muka yi in an zagi Dr. Idris ɗin ba, kai ma ka yi amfani da kalma ashar ɗin ba. Tare da cewa in ka yi ɗin, yanayi zai iya ɗaukaka cikin wato ainihin ba da kariya ko ba shi raddi ko kuma wato ainihin kare wannan da'awar. Da haka nan ba shi kariya kamar da makarantu a ciki ba yana nufin kare shaksiyansa ba ne. Dan da wanne ya dinga ruɗan mutane. Ya kawo bidiyon Dr. Idris yana cewa shi duk wanda ya zage sa ko ya taɓa shi ransa ba zai ɓaci ba, ba sunna aka taɓa ba. Amma wanda ya taɓa sunna to sai inda ƙarfin shi ya ƙare. To don haka me Dr. Idris yake karantarwa ne ake zagin shi wai? Ba sunna ba ce? Ba aƙida ba ce? Yanzu ya mutu, me yasa ba su daina zagin shi ba? Ma'ana dai ka yadda cewa wannan da'awar ce ake zaga, ake suka. Da haka in ka ba Dr. Idris kariya, ba shi ka ba ba, tauhidi ka ba kariya. Gashi. Yawwa. Da haka gashi. Da haka yan uwa za mu buɗe layin kira a gurguje, ba daɗewa za mu yi ba. Dama kawai tahaddin ne yake tunanin wai duk duniya in baka san abu ba, ko kuma a ilimi iya binciken ka ya tsaya, kar ka ce kawai babu, ko ka zo kana alfahari. Duniya ce ba kuma gama 2026 muke, kawai ka zo ka dinga cewa babu abu, in akwai, in ka isa ka duba wata Gadara da kake shi Dr. Jamilu, in ka isa. Na san Dr. Jamilu ba lalle ne ya ba da amsar ba, dalili kuwa yana so a kulle ƙofar ne, dan in ya ba da amsar ko ya ƙara tsokaci za a ƙara kabbara matsalar. To amma ni na fito na baka wannan, in ka ba da raddi na ilimi ka warware maganan, ka kawo kai ka buɗe littafin kai ma ka kawo dalilin da ke koranawa, to zan ƙara ba da amsa. Idan kuma baka ba da amsa ta ilimi ba, baka buɗe kowane littafi da suke ƙaryata magana ta ba, ka kawo dabarunka da shubha, to za a ji na yi shiru, ba zan ƙara kula ka ba. Domin me? Kulle barna. Don wasu suna farin ciki ne a ta samun rikici, kamar yadda ake ganin Dr. Idris ya ba da shaida a kanka da yabo, ni ma kuma ya ba da a kaina, sai a ga muna faɗa. To abin zai iya wato ainihin sa wasu su dinga zargin Dr. Idris ko suna zagin sa yana kwance a kabarinsa cikin kwanciyar hankali. To za mu ja masa wato ainihin baƙin jini ne ko kuma abin da ba shi yake so ba. Don haka zan iya ganin maslahan haka sai in shiru in ƙyale ka. In kuma kai magana ta ilimi ko kawo wata shubha, to a nan kuma wajibi ne in fito in ƙara warwarewa. Yawa. Amma tabbas wannan na yi bayanin ne kuma zan koma gefe. Kifi na ganin ka mai jar koma kar zan tada kai, ina kallon ka ina sauraron ka, ka kawo dalilin kai ka buɗe littafi kai ma ka kawo ka kore magana ta da ilimin. Yawa. Da haka wannan shine magana ta gaskiya. Ɗan uwa, za mu buɗe layin kira ɗin insha Allah. Da haka duk wanda yake ko shi yana kusa, insha Allah ma za a iya yin ta ta ƙare, ba wani damuwa ba ne. Insha Allah. Da haka WhatsApp kira kaɗai da Allah mun buɗe. Kira kaɗai da Allah. Da haka shi baya yiwuwa a ilimi kawai ka zo ka dinga wallahi riya za ta shiga al'amarinka. Duk wanda ya tsaya ya kalle ka ya nutsu, na rantse da Allah ya ga yadda kake wannan abun, in an isa kaza kana ta haka, yana nuna fa cewa fa kai yanzu fa wani ji kake kowa ma ba daidai ba ne, kai kaɗai ne kawai yanzu kana Madina, kana jami'a, kana karatu, ko Larabawa ne suke karantar da kai. Mu ma duka su ne suke karantar da mu. Da Allah ta yiwu tun kafin ma ka ga Balarabe mu mu gan shi. Yawwa. To, da Allah a tsaya kuma kan topic da Allah banda.
Salamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Nasma'a fik.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, nasma'a fik, ina jin ka. To, bawan Allah ina jin ka ne.
Assalamu alaikum.
Astaghfirullah. Wa alaikum salam, wa alaikum salam, ina jin ka.
Na'am Malam Husaini, ya wun lafiya, ya zo ya azumi?
Lafiya alhamdulillah.
Waya tana da matsala ne, bana jin ka sosai.
To afuwan da Allah, bari mu ɗauko wani kawai. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dokta, a wani lafiya?
Wala alhamdulillah. Me cewa a rubuta masa kan sikirin, ka duba saman unwanin karatun nawa, na rubuta namba. Na rubuta namba akan unwanin karatun nan nawa. Za a ga namba. Na'am.
Ya ƙoƙari ya aiki yaji.
Alhamdulillah.
Sanin sanin dakta.
Barka
Na ce dakta, karatu ya fi tafiya san da ya ake buƙata.
To Allah ka datar da mu.
Abin da na fahimta da abin kamar yadda mutane suke fahimta ne, gaskiya akwai wani nau'i na hasada a ciki.
Eh, dole a ce masa haka, kuma sai ya ce wa ya ban mutum da Allah. Wannan duka salo ne na duk mun san wannan abun. Salo ne na kushu'in ƙarya kawai a social media.
Lokacin da ya magana sai da ya bari bayan an kama Dr. Jamil. Tukuna sai ya fito ya kafa kyamara. Sai ya nuna kaman daidai ne kama shi da aka yi. Tunda me yasa san da yake sake baka fito ka yi maganganunka ba? Ya yi kama da abin da wasu malaman izala a Bauchi suka yi wa Dr. Idris, su Mansur Isa Yalwa. Lokacin da aka kama shi. Sai da aka kama shi yana prison, sai su Mansur Isa Yalwa suka fito suka cewa wannan mutumin da kuka ga an kama shi ya zagi Malam Jafar, ya zagi duk malamanmu, ya yi waye waye waye. Haka Mansur Isa Yalwa ya fito ya faɗa.
Ka gani kuma?
Lokacin Malam sai yana prison fa suna ana rikicin iyaka na abu da iyaka na sai. Sai ce ba wanda bai zaga ba.
Ka ji dan Allah.
So sai ka gane dama wata kullalliya ne, to wani dama ne aka samu, to ba zan yi amfani da dama. Kawai abin da ya bayyana kenan, amma let's say kana da matsala da mutum, ka ce ka kira shi.
Ya fito ya ce ƙarya ne, baka kira shi ba, ba inda ka kira shi. Ya ce kuma duba WhatsApp call ɗinku ko ne ya ce tun daga koma Madina ba ku sake waya ba. Amma ka ce wai ka masa message ka kira shi, kuma duk ƙarya ne. Wannan mumini yana haka ne?
Kuma ƙarshe ni abin da nake kalla, kana ji ba?
Ka gina labari bisa ƙarya?
Wallahi wallahi akwai abubuwan da ina kau da kai ne, saboda ni ina ganin in ban kawo da awan Dr. Idris alkhairi ba kamar yadda ya yabe ni da alkhairi, to ko baya raye dole in riƙe amana sai in shiru. Ban taɓa magana ma akan majalisin ba na Dutsen Tanshi sai bayan an kama Dr. Jamilu da na ga wa'innan matsalolin. A lokacin inda na yi shiru ban yi wannan magana ba, magana ta ce ta sa a satin gaba ɗaya ake tattaunawa akan matsalan Dr. Jamilu. Da shiru za a yi, kuma su hukumomin mu ba Allah ba ne a gaban su. In ba su ga ana magana akan abu ba, wallahi kawai shikenan suna wato za su iya amfani da wannan daman. Amma in suka ga duniya ta yi ta, to su ba da Allah suke aiki ba, su kawai da mai al'umma suke yi rinja da shi suke yi. To wannan magana ta kuma ta yi tasirin da ƙarfin da gaba ɗaya a wannan lokacin sai magana ta ta zamto ita ce dalilin da yasa aka ɗago maganar Dr. Jamilu ana ta jujjuyawa, kuma duka suka fito suna wannan maganganun. Sannan ni abin da nake ce masa ba, abin da nake ce masa, matsalan da ke tsakanin su da su Dr. Jamilu ko sauransu, wallahi ina ƙoƙarin in kau da kaina da kai, ni ba ruwa na matsalar tsakanin wasu da wasu. Yau tare ka gansu kuma saɓani ba akan su aka fara samu ba, duk tsamin da aka samu wata ran za su iya dawo su haɗe. To in mutum ma ba wawa ba ne, ba zai ƙoƙarin cewa zai shiga tsakiyar su ba ko ya zagi wannan ko ya ci mutuncin wannan ba. A'a, wata ran tunda dan in dai dan Allah suke, wata ran za su iya zuwa su haɗe. To kai kuma zaka ji kunya. Na daga cikin abin da yasa na ga cewa ni ƙauna ta dan Allah nake wa dakta, shi yasa duk wanda ya shafe sa to zan yi ƙoƙarin abin da zan kame in kame. To amma yayi maganganu ni kaina a kaina wajen so nawa ban taɓa yin magana a kansa ba. Ba laifi kai mun raddi, ma minna illa raddun wa mardudun alai, amma ya ce mutum jahili, ya ce masa kaza da sauransu. Sannan wai sai bayan Dr. Jamilu an kama shi wai zai fito yana wannan maganganun, wai kuma wai kalmar cewa kawai Allah ya kiyaye. Yau ko Dr. Jamilu sata yayi, ƙarshe dai ai kaga ba shi da gaskiya kenan ko? To ai ya kamata a ce ka ce Allah ya kiyaye gaba, amma ya kasa faɗan wannan tsakani da Allah. To ballantana kuma ka ce wai sai ka san meye dalilin da ya faru.
Akwai wanda ma mun sani muna tare da su a majalisin, amma daɗi suke ji kuma suna karantarwa a wurin.
To ka ji ba. To kaga wani wanda ban san shi ba.
Sa ma faɗa ai.
Allah ya sa mu
Akwai wani karatu da muka je da wani aboki na, muka je muka yi dauran, sun je wurin. Ɗaya abokin sai ya zo ya same ni, ya koma yana Abuja ne, sai ke ce min ya ji malam wani ce kaga abin da ke faɗa akan wani. Na ce mishi wannan abin kawai dai Allah ya kiyaye.
Allah bayyana mana masu gaskiya. Allah kuma duk wanda yake da sharri
Amin. Kuma wani wanda takun da shi ma Jamilun yayi shi ne, hatta a raddin da jiya ya masa sama sama ya masa.
Bai ma kama sunan shi ba.
Sama sama.
Bai kama ma sunan shi ba. Ni fa kaga Ka gani na?
ba sunan shi. Yayi abin cikin dattaku.
Eh, kana ji ba? Duk irin wannan abubuwan.
Da ya fito zo sake yaranta.
Kana ji me yasa zaka gani ni ina da wani tsari guda ɗaya da wasu ba su gane ba? Ni in kama sunan mutum, in kafe hotonsa a babin ishara, in ce wannan, in baka gane sunan shi ba, in ce wannan da shi nake. Ni ban iya faɗan tsoro ba. Kawai ni zan kama sunanka ne kuma in nuna ka ga hotonka, ga ka kai da kai nake. Kamar yadda Allah yake kama sunan su Fir'auna kai tsaye, to ni haka tsari na yake. Da haka Dr. Jamilu yayi dattaku, yayi nuna ma kara, yayi maganganu wanda ya kamata a ce in irin mu ne ma, in irin mu ne ka zo ka ɓata mu kai mana wannan abun muka dawo, ba magana mu ce wani ko mu irin wannan maganganun, wallahi sunan ka za mu kama mi ma language inda kake ganewa. Amma Dr. Jamilu ma ni na gama wallahi taushinsa da dattaku da baya so matsalan ta girma yayi wannan maganganun. Amma duk da haka shi gashi ya fito ya ai in wani ne ma zai kamar ba da shi ake ba, amma saboda ya tsargu, suna da tsarguwa ne, dole a dinga ce musu munafukai kuma hasada.
To ai kuma nukuda na ƙarshe dakta, magana da yake ta magana da gyaran larabci.
Eh.
Hello?
Ina jin ka.
Kaga wannan duk wanda mutum ka zo kai karatu na awa ɗaya wai zo yana ta bibiyan ka wai kai kuskuren larabci a to dama ni ba mutum ba ne. In ba jahilci ba kai ka taɓa ganin mutumin da a duniya ba tuntuɓe harshe ne?
To salo ne ma na yan bida'a, shine ma ya ɗau salon yan bida'a ɗin.
Yan bida'a ne suke yi, rashin abun faɗa ne.
Wallahi kuwa.
Jahilci ne ka zo ka ce wai na tuntuɓe a nan. A to dama ni ba mutum ba ne. Kai in ka zauna na bi ka kai baran kama tuntuɓen ka ba ne.
Allah ya sa mu dace. Muna godiya dan uwa, Allah ya saka da alkhairi saboda yanayin lokaci ban ma so in daɗe haka ba.
Na sani shi bai fi Malam Jamilu sanin luga ba.
Allah ne ya sa mu dace kawai dan uwa, Allah ya sa mu dace, muna godiya. Muna godiya insha Allah. Da Allah ɗan uwa a dinga haƙuri, akwai wasu ne suna kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dokta, barka da dare.
Eh, barka dai. Dan Allah wai ina Attanshawi ne da ya zo kawai ma ya ba mu amsa a nan ko ya kore maganganun mu, ba ma sai an je da nisa ba. Ga nan ba nan dai. Ga nan ba kuma live ne, duniya tana gani tana saurara. Na'am, lafiya ne wala, alhamdulillah.
Da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Kai sai ina kiran ka daga nan jihar Lagos, Nigeria.
To masha Allah. Ahlan.
To mun ji dai kadiyar da ake tattaunawa a kanta.
Na'am.
To mu abinda zan iya cewa gaskiya na ji daɗin wannan program da ka shirya. Kuma Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Sakamakon ta tabbata ƙwallo cewa tabbas tabbas suna wa su Attanshawi, ta tabbata ƙarara suna wa Dokta hasada. Duk da cewa ya ce ba su masa hasada, bai da abun da za su masa hasada. Kuma kaga nan alfahari ya shigo kenan.
Ha ya ce ma hannun gaba.
Kamar yadda ka ce wannan saƙon da ya tura masa.
Ya ce wai hannun gaba.
Na?
Wai hannun gaba ma yanzu yake magana da kuma nan gaba, kaga kenan ilimin gaibi kenan. Hannun gaba ma Dr. Jamilu ba zai kai wani matsayi da shi zai masa hasada ba kenan, ko ya samu wani abu da zai masa hasada ba.
Tabbas kaga gaibu kenan, kuma babu wanda ya san gaibu idan ba Allah ba.
Allah ya sa mu dace. Muna godiya ɗan uwa. Muna godiya.
Allahumma muna roƙon Allah ya shirye da su idan za su shirye, idan kuma ba su da rabon shirya muna roƙon Allah ya muna tsari da su, Allah kuma ya kare mu da dokta da mu baki ɗaya duka, Allah ya kare mu da malaman mu baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum, muna godiya insha Allah.
Allah ya tabbatar da mu akan sunna da kuma faɗar daidai da aikata daidai.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Muna roƙon Allah ya ƙara lafiya malam.
Jazakumullahu khairan. To, da haka ƴan uwa duk wanda zai kira da Allah ya ƙoƙari a dinga tsaya akan topic. Eh, ni so nake dan Allah, na san dole yana kallon wannan saƙon yanzu haka, in ma bai kalla ba zai kalla, in kuma akwai wanda zai kare magana sai ya fito, ko ba ma shi ba. Wani zai iya cewa to ai magana ce wacce. Na'am, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Ya Sheikh, barka da yini.
Barka dai, hayyakumullah.
An sha ruwa lafiya a
Alhamdulillah, alhamdulillah, barakallahu fi. Da muke magana?
Kana magana da Hamza Isiya daga Katsina.
To Hamza, hayyakumullah, ahlan bik, ahli Katsina, Alkashinawi.
Ina godiya sosai da wannan ƙoƙari da kuke, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi.
Amin ya hayyu ya qayyum. Wala alfahari ne da aka yi, alfahari ne da aka yi yasa muka ce bari mu fito live, ba wanda muke jin tsoro. In dai magana ce ta karatu ko me hujja ne ana cewa babu a sunna, wai har a zo a yi wannan alfaharin. Kamar kai ne Imam al-Barbahari ka ce wai babu shi kawai. Ai ko Imam al-Barbahari ba zai faɗi haka ba. In baka san abu ba kawai baka sani ba. Da haka alfaharin da aka yi ne yasa muka fito live. Duk alfaharin da mutum yake, mu ma mun fito yanzu din. Yadda kake ji namiji ne kai, in kun kasance mazaje ne ko mu ma mazaje ne, a fito a gwabza, duniya tana ji yanzu, ya zo yanzu. Na'am, ina jin ka.
Na'am ya Sheikh, da Dr. Jamil da Albani Attanshawi dukansu malamai ne kuma muna ƙaunar saboda Allah.
Na'am.
Sai dai gaskiya akwai saɓani da aka samu wanda mu ma gaskiya ba ma tare da shi Albani wanda ya yi ma Dr. Jamil. Domin ɗan uwan shi ne ya shiga cikin jaraba a lokacin da ya kamata ya fito ya nuna ɓacin ran shi da baƙin cikin shi, amma sai ya fito mu kamar ma nuna farin ciki ne akan abin da ya samu ɗan uwan shi.
Gaskiya ne wannan, kuma hakan gaskiya dai wa ahli sunna haramun ne.
Wanda a lokacin da aka kama, ko a ce ba zai iya yin jaje ba, to bai kamata ya fito yana faɗan kurakuran Dr. Jamil ba a wannan lokacin da yana tsare, lokacin da yake neman taimako.
Gaskiya ne.
Amma ya zo ya kafa kyamara yana faɗan wasu maganganu wanda duk ba su dace ba, ko da a ce haka ɗin ma ta faru a lokacin yana wani hali wanda yana tsare, bai kamata a ce wannan maganganun sun fito daga shi ɗan uwa Albani a kan ba.
Shi abin da bai kana ji ba, abin da bai gane ba, shi yana ƙoƙarin abin da na fahimce sa, za ta iya fahimta ta zama kuskure. Kamar shi yana so ya nuna cewa shi wato ba shi da takalidanci, ko kuma a'a shi kawai ba damuwa don saɓani ne kawai suka samu da saura, shi zai iya mu'amala da kowa. Kaga dole za a ce ai duk cikin ɗaliban Dr. Idris wane ne mai hankali, 'Yan ƙungiya su yabe shi, munafukanmu na Kano su yabe shi. Abin da na fi tunani kenan, wato yana so ne wa'inna a ce ai duk majalisin nan ba wanda ya kai shi hankali, ba wanda ya kai shi karatu, shi yana da fahimta. Wato tunda yanzu Dr. Idris ya mutu, shi kawai shi kenan, ai yanzu duka za su dinga yaban shi kenan. Shi Dr. Idris dama bai iya da'awa ba ne, ba shi da uslubi. Shi kuma wannan ɗalibinsa ne yana da fahimta, ya fi sauran hankali. Kaga ya goga wa incan baƙin fenti kenan. Wannan ma wani makirci ne.
Na'am, gaskiya ne. Ta kuma abin da na fahimta kamar yana turo yan bid'a a kan shi, dakta. Saboda bai kamata a ce an kama ka ba kana neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wani ɗan uwa wanda kake ganin ɗan uwa na ka ne yanzu yana ƙoƙari yana pumping, yana ƙoƙari ya rura ma wuta.
Allah zai kyauta. Muna godiya ɗan uwa, mutane suna ɗan kira ne. Za mu ƙara ɗaga ko mutum biyu ne sai mu haƙura insha Allah. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Dr. Hussein, kana magana da Suleiman Musa Dariya.
To Malam Suleiman Musa, barka da zuwa.
Barka dai Dr. Hussein, da fatan dai ka sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Fatan kuma kun sha ruwa lafiya.
Lafiya lau wallahi Dakta.
To masha Allah.
Dakta, na kira ne in maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfafa digadiganka.
Amin, Allah ya ƙarfafe mu baki ɗaya.
Dakta, wallahi muna son ku tsakani ga Allah.
Ahabbakumullahu allazi ahbabtani la. Allah da kuka so dan shi ya so ku.
Wallahi da kai da Dr. Jamil gaskiya muna farin ciki sosai sosai. Muna son koyar da abu kai tsaye ba tare da kwana-kwana ba.
Gaskiya ne wannan. To Allah ka datar da mu. Allah ka datar da mu.
Sannan kuma wannan maudu'in da kake magana kai yanzu, daga ƙarshe na zo ban ɗan saurara sosai gaba ɗaya ba, amma dai gaskiya abin da malam na Madina yake yi gaskiya abin bai kyauta ba.
To sabon suna ma aka sa mishi malam na Madina kenan. A ka gane? To kana ji ba? Gaskiya gwanda malam na Madina ɗin nan akan fa mahasadin da kuke ce masa, saboda baya jin daɗin abun. Kawai gwanda ku dinga ce mishi na Madinan yafi mahasadi gaskiya. Da a ce mahasadin nan, kawai malam na Madinan yafi. Yan comment section gaskiya kuna takurawa malam na Madina da cewa hasada mahasadi. Ya ce Allah ya isa. Da haka gwanda ku ce na Madinan, ya san dama ɗan Madina ne, ba damuwa. Muna godiya ɗan uwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, mun lafiya?
Barka da mun lafiya.
Alhamdulillah.
Na.
Ya azumi kuma?
Mun gode Allah, ya ibada? Da wa muke magana?
Ibrahim ne daga Cote d'Ivoire.
To Ibrahim, barka da ya ahli Cote d'Ivoire.
Alhamdulillah, muna nan lafiya, alhamdulillah.
To masha Allah.
Wato abin da ni na fahimta game da wannan diya shine, wato shi Dr. Jamilu gaskiya yayi ƙoƙari sosai, gaskiya yayi ƙoƙari, ya fito yayi magana a nitse, wato ma bai son ma abin ya fara da shi, shi kuma sai ya san shi ya fito a fasace, shi kuma saboda ya tsargu kawai yana so ya fara da abun ne kawai.
Gaskiya ne wannan.
Wallahi ni ne ganin Dr. ina ganin ƙoƙarin Dr. Jamilu ma wallahi.
To wallahi sai dai haƙuri. Wato su mutane kullum abin da ba su gane ba, kana ji ba?
Na'am.
Ba zai yiwu ko da abin da shi a Tanshawi din ya faɗa gaskiya ne, yana wa Dr. Jamilu gyaran larabci ba, ya kasance kawai ko da yaushe ka dinga cewa mutum nan kai kuskure. Irin akwai ƴan ƙananan kuskure basit, wannan akhta da ake basit, irin wani ɗan nahawu inda ya kamata a ce kai mishi fataha nasaba kenan, sai ka zo kai mishi dhamma. To irin wannan abubuwan, wani abun adi sai ka dinga ɗan kau da kai. Amma in ka takura wa mutum da gyara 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 gyara, kuma ba wani abu da ya shafi aƙida ba, to wallahi kowa za ku samu saɓani. Magana ta gaskiya, hakan ma ba daidai ba ne. In ya tabbata. Eh. Na. Da Allah banda kira direct. Banda kira direct, ta WhatsApp ne muka ce. Na'am, bismillah. Ina jin ka.
Abin da nake cewa kamar tajassus ne ma wannan abun, ka ce kana gyaran mutum sau da yawa, kana ganin kurakuren shi kaza, wannan tajassus ne, kamar bibiyan shi kake yi, kana dalibin kurakuren shi.
To ka fahimci wani abu, kana ji ba? Malam Ibrahim.
A matsayina misali na ɗan adam, yanzu kamar ni, bari in baka misali da ni. Yanzu kamar ni ne, ka gani ɗan adam ne, bayan kasancewa ta ɗan adam ɗalibi ne, bayan ɗalibi ne akwai wanda hakan nan na tare da Allah ya yana da rauni. To ina da kurakurai da yawa. Yanzu in mutum ya ce zai ɗauko kasussuka na a iya wannan shafin na Facebook, na yi posting sun kusa 1000 dan 900 ne da wani abu. To yanzu a ce za ka bibiyi kurakuran Hussaini Kano, ka haɗa kanka da aiki. Wato ka gane mutane wani abu na damun su ne kwakwalwarsu. Fa mali haula ilqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Wato in ka ce za ka bibi iya kurakurai na ni yanzu, wala ba za ka shekara 1000 ne ma ka daina karatuttuka. Ni na san ina da kurakurai, amma nuna kurakurai na ko jahiltar da ni baya a cikin abin da yake sa ni in ji ɗar. Na saba ma ni, wai ka ce min jahili ko na yi kuskuren nahawu ko na yi kaza, da koyo akan iyawa. Kullum a cikin koyo muke. Malam Ja'far an ce mishi jahili, Albanin Zaria an ce mishi jahili bai iya larabci ba, Gumi an ce jahili ne bai iya larabci ba, Dr. Idris an ce mai ma ba shi ma da malami, ko kuma an ce masa jahili ne. Wani ma ya ce da ya je zai yi wannan ɗinsa, masters ɗinsa, digiri na uku, digirinsa na uku na doctora, professor da ya musu makin jarabawa ya ce baka iya rubutu ba, baka san nahawu ba, baka san na'atu da irin waɗannan abubuwan, ka gane? Wato irin su in ka ce za ka tsaya damuwa da larabci, gyaran larabci, to sufa ce ta 'yan bida'a. Kuma kuskure ne wai shi a tanshawi ya kalli Dr. Jamilu ya ce wai wannan abin da yake na ba Dr. Idris kariya wai zai kawo musu aƙida ce ta 'yan bida'a, aƙida ce ta 'yan Tijjaniya. Yanzu kai Dr. Jamilu da yake yaƙi da su, su ne zaka jingina shi bai ma san aƙida ba, ka jingina cewa bai san manhajin sunna ba, ɗabi'ar da yake ko abubuwan da yake abu ne na 'yan bida'a. Yanzu ka mai adalci? Wannan ba dole a ce ƙiyayya ba ce da hasada? Allah ya sa mu dace. Na'am, muna jin Kamal Ibrahim. Na'am, muna jin Kamal Ibrahim. Ka sa mute.
Yace idan kace ni ban iya larabci ba, to dama wata ba Laraba ba ce.
Gaskiya ne. Amma dai saƙon ya je, an gane, an fahimci fassarar. Shikenan.
Eh, an fahimci abin da kake so ka isar. Shine.
Babu laifi, akwai abin da in an yi kuskure wanda yake canza ma'ana, abu mai haɗari, babu laifi a gyara. Amma ina akwai abubuwan da in dai ba mai haɗari ba ne, ka gane, to babu laifi wannan kawai za a iya kau da kai. Dukan kowa da kake gani, har manyan malaman nan masu rubuce-rubuce littattafai ma aka ɗauko kurakuransu, wallahi suna da shi da yawa. Har Larabawa, wallahi duk kai ni ne mamaki ma da wayewarsa da zamansa cikin Larabawa, wai har ya dinga damuwa da kuskuren larabci. Wallahi har Larabawa malaman, ba wai jahilan gari ba, ba jahilan Larabawa ba, malaman, wallahi zaka same su da tuɓa-tuɓai a nahawu, kaga yaran su ne. Kamar fa mu ne kai kuskure a Hausa.
Ka san wani abu ma?
Allah ya sa mu dace.
Hausar ma da take yaren mu, Hausar ma take da yaren mu. Idan ka bibi mutum zaka kura shi a cikin Hausar ma.
To yanzu misali idan mutum bai iya nahawu ba ko yana da kuskure, shikenan sai ya sa kuma yanzu ya daina da'awa kenan, sai kai ne yanzu zaka ci gaba da yi, kai da ka iya nahawu. Waye ya yarda da cewa kai ka iya nahawu? Mutane dubu nawa ne za su fito su soki yaranka ko su larabci ba za ka iya yin shi na minti 10 ba. Ni wallahi abu guda ɗaya ma, in ma maganar larabci yake, a ya zo mi larabci haka na koda minti 30 ne kawai. Larabci na minti 30 kawai shikenan. Ko kuma in ma ba zai da ni ba, dan Allah ya larabci na minti 30, na ma ɗauka da yawa ne, amma ya na minti 30 kawai a shafinsa. Ni kuma na yi alkawari in dai zai larabci na minti, kai, bari mu abin da ma zai yi, na minti 5 kawai, larabci na minti 5, ya magana ba wai maganar abin da ya shafi ilimin hadisi ba da ke fannin sa ne ko wani ilimi na addini ba, a'a, ya ba da labari kawai, ya ba da labari akan rayuwa kawai, labari akan rayuwa na minti 5 kaɗai, in dai ya ba da shi, ni kuma in dai ban fito da gyara 30 ba, a taƙaice gyara 30, in dai ban fito da gyara 30 ba na nahawu, insha Allahu na daina da'awa. Shi mai ilimin nahawu zai ci gaba da yi. A minti 5 ya ba da labari, kai ya kawo aya ko hadisi ko ya kulla da wasu maganganun malamai, labari na rayuwa kawai, language. Ya yare na minti 5, in dai ban cire gyara 30 ba, to na masa alƙawarin mu da yake cewa jahilai, to mun daina da'awa, na yi shiru da bakina kawai, zan zama ɗan kallo, zan koma kasuwanci kawai, tunda dama ni ina da sana'a. Eh, na.
Abin da nake cewa shine wai malam, wato mutum idan dai ka fahimci cewa dai a wajen akida dai bai taɓa yin kuskure a wajen akida ba. To wannan ya kamata duk wani abun da ya yi ma, idan ma kuskure ne ma, wannan ya kamata a yi mai afuwa kai. Allah ma yana afuwa.
Gaskiya ne wannan.
Amma ka ce duk wani kuskure da mutum yayi, wai dole wai sai ka jahilta da shi jahili ne, saboda shi jahili ne, saboda dalilin da sai wannan kuskuren kenan.
Allah ya sa mu dace. Yanzu a duniya an waye, yanzu fa duk yadda kake so ka ɓata wani, da ne ake cewa wani jahili ne kaza kaza, sai ka ɓata shi. Yanzu mutane suna da hankali, ko ka ce jahili ne za su ci gaba da sauraron sa kuma suna gamsuwa da abin da yake faɗa. Sai dai ka ta cewa ai yanzu jahilai sun yawa, wai wa'innan su ake kalla a masu da'awa, har suna da mabiya, suna da ɗalibai. To haka bakin ciki zai kashe ka, ɗaukaka Allah yake ɗaukaka mutum, ba yadda za ka yi. Da haka batun ka cewa za ka ɓata mutum a daina sauraron shi, ka ɓata kanka lokaci, ai an wuce wajen. Kai zo ka karanta, shi ma ya karanta, ba abin da ya tare ma. Da haka dole a dinga ce musu hasada ce wallahi. Na'am, dan uwa, Allah ya saka Malam Ibrahim lokaci. Na'am.
Masha Allah.
Na'am.
Masha Allah.
To ƴan uwa, ina ganin mutum biyu kawai za mu ɗaga na ƙarshe sai mu haƙura insha Allah. Saboda yanayin lokaci.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da dare, Malam Hussein.
Barkan mu dai.
Na ya karatu, ya lamura?
Wala mun gode Allah mu ya ibada ta azumi, Allah ka karɓe mana ibadun mu.
Alhamdulillah. Ya na ni mun ji rikicin da ake ta yi a tsakanin malaman sunna namu.
Eh, mu kuma gashi almajirai muka shigo muka kawo abin da aka ce babu. Eh, insha Allah.
A'a, ku dai malaman.
La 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 la.
Ya Allah, to muna roƙon Allah. Na muna roƙon Allah, Allah ya kare, Allah kuma ya kyautata bukatun mu.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Su kuma masu son zuciyar nan, Allah ya yi maganin su. Allah ya shirye su in masu shirwa, in masu shirwa ne kuma to Allah ya mana maganin su gaba ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Na'am.
To muna godiya. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da wannan lokaci.
Barka dai, da wa muke magana?
Lafiya, kana magana da Alhassan Salafi daga nan Algeria.
Na'am, da wa?
Daga Alhassan Kabir Alhassan Salafi daga nan Algeria.
Okay, Alhassan, barakallahu fik, ahlan bik, na'am.
Yawwa, na ce ni babban abin da nake kalubalanta akan wannan abu da ya riga ya faru, ni abin ya riga ya bani mamaki wallahi Allah, akan abin da Altan Shehu ya riga ya fito ya faɗa akan Dr. Jamilu, abin ya bani mamaki.
To, ita dai yanzu duniya kowa da wayewarsa, da ne ake kife mutane ka zo kai ta maganganu, yanzu kowa da wayewarsa. In za ka yi ta zagi mutane ka ce musu jahilai da sauransu dai ba za a daina sauraron su ba. Tunda har yanzu akwai masu sauraron musussuka, to kuma ballantana malamin sunna ka ce mishi a daina sauraron shi, ka ɓata kanka lokaci.
Yawwa, ba ma wai musulmi dan uwanka ba wanda kuke aƙida ɗaya ta Ahlus sunna, ko kafiri ne wani abu ya riga ya same shi, kafiri ma wanda ba ma musulunci yake ba, yana da kyau ka jajanta idan abu ya riga ya same.
Insha Allah.
Ballantana musulmi dan uwanka wanda kuke aƙida ɗaya, majalisi ɗaya, kun taso tare, amma saboda hassada duk lokacin da ya fito wannan maganganun tare da ya riga na ce wannan maganganun naka hassada ne, kana ikirari kana cewa wai ko nan gaba baka da abin da zaka riga kai wa Dr. Jamilu hassada.
Dan Allah ka ji.
Kiri-kiri ka fito ka nuna duniya wane ne, kuma ka ce wai ba za a fito amma raddi ba akan cewa wai abin da
A to to Dr. Jamilu, Allah ya kare ma faɗan. Dr. Jamilu, Allah ya kare ma faɗan, muna kyautar zaton dan Allah kake yi. Allah ya kare ma faɗan, ƴan comment ma kaɗai sun ishe shi. Wallahi maganar da baya so su ce mishi dan hasada dai gashi nan mutane kowa kai yanzu za a ce gaba ɗaya in banda abin attention za a ce duk mutanen nan jahilai ne da kake ce musu, kai kaɗai ne mai fahimta. Kowa a ce yana jingina ma wannan abun bai fahimta ba, kai ne ka fahimta. Ha ba da Allah. Kai tunani.
Mutum yana cikin matsala, yana cikin wani yanayi, ka fito kana cewa wai kana mai gyara. Malam Jamilu ba masu yi ba ne ba. Tun daga farko babu wanda za a ce zai fito ya kafa kyamara ya ce zai yi karatu ya ce ba za a ci gyaran sa ba.
Babu shi, babu shi, babu shi. Sai dai na wani ya fi wani kawai.
Dole a ci gyaran sura.
Allah haka ne. Muna godiya.
Wannan abin da suke na ƙoƙari suna ƙoƙari su riga su bisa da'awar dakta ne, ba wani abu ba. Ku fito na dan Ubangiji ya riga ya ɗaukaka shi.
Allah dai Ubangiji ya samu dace. Muna godiya dan uwa, Allah ya saka da alkhairi mana alasa.
To ‘yan uwa, ya kamata a taƙaita kiran nan saboda yanayin lokaci. Za mu ɗaga ko mutum biyu ne, insha Allah kuma sai mu sauka. Mu dai daga ƙarshe abin da muke da buƙata ‘yan uwa, duk abin da zai kawo zaman lafiya ko sulhu, to muna da buƙata dukkaninsu, saboda kasancewarsu masu wato ainihin ƙaunar sunna da kuma ƙaunar Dr. Idris dangane da da'awar da yake kai. Duk wanda yake son Dr. Idris, ku gane a duniya, ba fa kawai yana son sa ba ne dan Dr. Idris ba, a'a, da'awar yake ƙauna. To don haka kare Dr. Idris baya nufin wai shi kare shaksiyansa ne, a'a, da'awar ce. Kuma ko yau wani ya zo ya wa ta'addanci a da'awar Dr. Idris ko ya taɓa shi, to sai mun taɓa shi, kowa ya ka'ina man kana. Duk wanda ya zo ya taɓa dakta sai mun taɓa shi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dakta, barka da aka da sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, da muke magana?
Ina magana da Ayuba Garba a Washaka daga Kebbi State, Nigeria.
Habibu?
Ayuba Garba.
Oh, Ayub.
Washaka, Kebbi State.
Ayub.
Na'am, Dakta.
To ani Ka san mun riga mun saba a nan, da mu ma duk sunan Hausawa muke faɗa Ayuba.
Barka da ƙoƙari.
To kuma shigowa ka cikin Larabawa dole zaka canza. Da na ji ka ce Ayuba sai nake tunani da kasa faɗa. Ayub.
Na'am, Dakta. Ubangiji Allah ya ƙara kare mana ku, Allah ya ba da istiqama kuma.
Amin ya hayya qayyum ya Ayyub.
Wallahi dakta, ni lamarin nan yana ɗaure mun kan sosai. Ni kaina tun ina kyamar irin dai zargin da nake ne, tun ina kyamar abubuwan suna ta hituwa kuma shi da jami wata.
Gaskiya ne.
Shi yasa ni kaina ina kyamar in danganta shi da yanayin hasadan ko wani abu.
Ba daɗi.
To amma duba da yanayin abin da ke ta hituwa, dole ce take sa abun haɗin kuma abun da yana tabbata daidai ne haka. Dan ni yanzu ban ga fa'idan wai sai da yana rufe wai zai yi wannan maganganu ba, babu wani ko baka san yadda aka yi ba, alal akalla kana mai fata Allah ya kawo mai mafita, ya kawo mai sauƙin.
Gaskiya ne.
Yana danganta abin nan kuma yasa to shi Yusuf Ismail dan uwa mai ta'alim, ai shi na ga yana mai addu'a Allah ya kuɓutar da shi. Idan ka gwada to ai kusan duk abin kadiyar guda ce na sanadiyar zuwan kowanne daga cikin.
Gaskiya ne.
To me yasa shi wancan yake mai wannan addu'a, shi kuma wannan da Jamil ba zai yi mai ba?
Gaskiya ne.
Sannan kuma da zo yana magana yana mai gyaran larabci, yana mai gyara bai karɓar gyara, shi ya tsaro kowa. Kuma a nan non on the spot kai tsaye shi ke ne warware kai ne. Ya ce ai ya taɓa yi mai gyara na lokacin da ya ce zai yi ma wani ɗan ƙungiya rabi akan wani hadisi. Ya ce mai kar ya yi mai rabi akan wannan dan ya fi shi gaskiya. Ya ce mai babu matsala, ya gode. Har da guda ya ce wa ya ci, kuma ya ce bai karɓan gyara.
To kaga kai yanzu kai kama fahimto wannan maganar. To wani kuma da Allah shi bai ma fahimci wannan gaɓar ba. Shi abin da bai gane ba kawai zai ci cewa mutane jahilai ne. Wai da ka goyi bayan Dr. Jamilu wai kawai kai jahili ne. To abin da bai gane ba fa ya warware kanshi a yanzu wannan maganar statement ɗin da ka ba da.
Ya faɗe shi, ni ina bibiyan shi ce a wani irin wannan sai da ma ne kuma wani irin tuka da warwara ne aka kai tsaye kuma lokaci guda.
Allah ya shirya shi.
Suna da yawa wallahi abun.
Allah ya shirya shi.
Ba mu son haka nan kan gaskiya.
Allah ya shirya shi. Muna godiya dan uwa saboda yanayin lokaci mutane, muna godiya Malam Ayyub. Ka san yanayin mutane ne da yawa, sai a hankali. Amin ya hayyu ya qayyum Malam Ayyub. To ƴan uwa, akwai ƴan mulahaza da zan yi. Za mu ci gaba da ɗaukar mutanen ne, amma dai akwai ƴan mulahaza da zan yi. Wato ƴan uwa ku gane shi ɗan Madina, ma'ana Atanshawi ɗan Madina. Ni kun san kama sunan mutum ko kafe hotonsa ni baya mun wahala. Allah ne ya kama shi. Allah ne ya kama shi. Mai kiran nan kaɗan ya haƙuri in gama mulahaza ɗin nan sai in baka dama. Allah ne ya kama shi. Dr. Jamilu Allah ya duba zuciyarsa ne wallahi, diya da suke so su ɓata shi yana da girman kai, baya karɓan gaskiya. Kuma gashi wannan bawan Allah da ya sauka Ayyub ya ce akwai inda kuma ya ce ya karɓa har godiya. Yau da gobe ku gane matsalan, in dai yau zaka ta cewa gyaran mutum, gyaran mutum, zaka ta bibiyar shida, ka yi kuskure a nan, ka gyara nan kaza. To magana ta gaskiya ba kowa ne zai iya jurewa ba. Ɗan adam ne, zuciya da ƙashi da jini ka ba ƙashi ba ne, tsoka ce. To da Allah mai kiran nan ka yi haƙuri in ɗan ƙarasa sai ka kira. To don haka gaskiya wannan ita ce matsalan shi Atanshawi ɗan Madina.
Ya kamata ya ji tsoron Allah, shi yake ba da ƙofar da ake ce masa hasada ce. Dan Allah mai kiran da ka yi haƙuri, ka ɗan yi haƙuri in ƙarasa yanzu sai in baka dama. Idan Allah mai kiran da ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri. To da haka shi gaskiya shi ya ba da ƙofa da ake zarginsa. Yawwa, shi ya ba da ƙofa da ake zarginsa. Da haka ya ji tsoron Allah, muna masa nasiha ya fito ya nuna tubansa, kada ya yadda ya haɗa gwiwa da azzalumai da maƙiya Dr. Idris dan su su yabe shi, sauran kuma a kushe su. Wannan gogawa sauran baƙin fenti ne. Ku zamto tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya, burinmu duka ku haɗe. Dutsen Tanshi ta zamto baƙin cikin munafukai da 'yan hasada. Raddi kuma babu laifi, za a iya wa kowa raddi. Kamar da arba'a mazahib suka ce, ma minna illa raddun wa mardudun alai, kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahib hadha al-qabr, wa ashara ila qabr Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba muna nufin in mutum ya kuskure a haɗin baki ba, a'a, muna nufin cewa abin da yake ba mai mas'ala babba ba a dinga kau da kai, abin da yake ba makawa a yi sulhu a daidaita shi. Allah Ubangiji ya haɗa kan jama'ar Dutsen Tanshi, kuma muna fatan wannan kuskuren duk girman saɓani wata ran za a gyara. Kamata in dai mutum da ikhlasi yake, tunda gaskiya ta bayyana, duk duniya ta tabbata da cewa ka samu zamiya ya kai a Tanshawi ɗan Madina, malam na Madina mai nahau, to ya kamata a ce ka ji tsoron Allah, ka barranta da wannan abu, ka tuba. Yauwa, wannan bawan Allah Jidda Suleiman, ina ganin kana yawan yin comment wallahi, ko a cikin manshurat da nake, irin posting da nake yi, kana cewa abokina na gari ko waye sauransu haka, ba na kula ka da kayan yan agaji akan difinka. To hoto a waje na haramun ne, shi yasa kaga in mutum ya mun magana haka da hoto bana ɗauko shi, ko bana masa comment, ko bana kula shi. Eh, wannan ka'ida ce da nake tafiya akan ta. Amma kana yawan cewa Allah ya biya abokina na gari, kana yawan faɗar wannan, ina ganin duka saƙonka wallahi. Amma to kawai abin da yasa bana ma reply saboda hoton mutum da ke kan difinka na yan agaji, ba wai dan ƙungiyar Izala da kake ba ko wani agaji, a'a, kawai hoto haramun ne. Eh, wannan shine dalilin matsayin da na ɗauka. In dai ka ga na mutum comment da hoton mutum akan difinsa, sai dai in wani uzuri ne ko wata darura ce ta sa. Eh, wannan shine. Da haka a Jidda Suleiman, ina ganin sakonninka wallahi. Allah ka datar da mu. Na'am, za mu ci gaba da ɗauko mutane. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Hussein, ya gida, ya gaji, a ƙoƙari a program.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Ana magana da Yusha'u daga Bauchi.
Na'am, Yusha'u, ahlan bik.
Barka da warhaka, Malam Hussein.
Ya ibada?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
To Allah karɓi ibadunmu.
Amin ya Allah.
Masha Allah. Na'am.
Wato na ji program, alhamdulillah. Abubuwan da ake tattaunawa, Allah ya albarka, Allah ya sa albarka.
Amin ya hayya qayyum.
Wato daga cikin abubuwan da suka fi komai bani mamaki, abubuwan maganganunsa kusan guda huɗu.
Na'am.
Na farko, kaga ya sa bidiyon Malam Dr. Idris Abdulaziz a tashin farko.
Na'am.
Da ya sa bidiyon da Idris Abdulaziz yana magana ne akan cewa shi a matsayinsa na cewa Dr. Idris Abdul in ka masa raddi wannan kuma zai iya shanye, amma in dai taɓa suna shi bai shanyewa ba. To amma ka san wani abin mamaki kuma?
La.
A ta ƙarshe ƙarshen bidiyonsa sai gashi shi ɗan Madina yana cewa wai in an shiga layinsa, in dai aka shiga layinsa fa akwai matsala kuma.
To.
Eh.
To kaga wata tuka da warware ta biyu, wani ma ɗazi ya kawo wata, to kaga Malam Ishiru ka kawo wata, wani Ibrahim ya kawo, to kai ma gashi ka kawo wata.
Yi abin mamaki, sai yana cewa wai Idan aka yi wasa fa, in aka yi wasa, shi ba dai haƙuri irin na su Malam Ali da sauransu yana lissafowa ba. Bayan kuma ya sa bidiyon Dr. Idris a farko akan Dr. Idris yana magana, in shi aka taba babu ba dai yin magana ba, amma in aka taba sunna ne yake yin magana. Kaga wannan kamar ya kafa hujja ne da shi, amma kuma ya warware kansa a cikin wannan bidiyo da ya yi.
Na gane. Na gane tabbas.
To, na ji Malam Ibrahim ya kawo ɗaya daga cikin abubuwa guda huɗu da ya warware kansa, shine gyara. Eh, ya ce baya karɓan gyara, kuma gashi nan shi ya tabbatar da cewa ya masa gyara ya karɓa akan ɗan izala. Wannan shi ma kaga tuka da walwara ne.
A shi abin da na fuskanta shi Malam ɗan Madina, masanin nahawu ɗan Madina, shi abin da yake so kawai ya zamto control ɗin Dr. Jamilu yana hannunsa. Ka gane, duk abin da ya kawo masa na gyara sai ya karɓa, ko da kawai shi a fahimtar sa yake so Dr. Jamilu ya dinga da'awa. Kai ya wani motsi sai abin da Attan Shawi ya ce masa, kada ya faɗi wata magana ko ra'ayinsa ko fahimtarsa, a'a, sai fa duk abin da Attan Shawi yake so a yi shi za a yi. To ka tun da baka halicce shi ba, ina zaka bashi da zaka sa shi dinga irin haka?
Na'am. To, malam, abu na gaba daga cikin abubuwan da suka bani mamaki shine shi Malam ɗan Madina ya ce ya yi alkawari ma kansa cewa duk abin da aka kawo shi a majalisin Dutsen Tanshi, in dai ya saba ma Dr. Idris Abdulaziz, ko ya san in Dr. Idris Abdulaziz na raye dai yi martani akan haka, to shi ma sai ya yi martani. To kuma gashi yanzu a Dutsen Tanshin nan ne fa yana sane da cewa, na san yana sane da cewa an ƙara limamai, wanda inda Dr. Idris Abdulaziz yana raye ba dai yadda da wannan ba. Ba fa ƙara limaman a matsayin in babu Malam Sagiru za su ja sallah ba. A'a, an ƙara limamai ne a matsayin wai ya ja sallah sau biyu a wata ɗaya, su kuma su ja sau ɗaya. Ni ban san a ina ake irin wannan ba, kuma yana gani bai yi inkari ba, wanda kuma lokacin Dr. Idris Abdulaziz ba haka ba ne, baya sa kowa ya ja sallah sai Malam Sagiru, muna sane.
To wallahi dai ba ni da sani akan majalisin, ka gane, magana ta gaskiya wannan ba ni da ta cewa a kai. Amma dai magana ta gaskiya, abin da ya bayyana mana a zahiri a cikin iya wannan bidiyon nashi, duk mai hankali ko da ba shi da karatu ya gane inda saƙon yake. Kuma Dr. Jamilu Allah ya shiga masa wannan faɗa, fatan mu Allah ya ƙara bashi ikhlasi, inda yake da kurakurai Allah ya yafe masa, ɗalibansa kuma su ƙara riƙe shi da hannu biyu. Wallahi akan gaskiya yake, shine ya gado da'awar Dr. Idris. Duk duniya ma yanzu haka take tafiya. Da haka kawai wannan abu ne na Allah, ku haɗe kanku kawai a ci gaba da ciyar da da'awar gaba. Amma mutukar aka ce Dr. Jamilu yana magana akan abar kwaram, to da'awar Dr. Idris ce, a bar ƙungiya da'awar Dr. Idris ce. To su kuma wasu wai wannan abun wai shine suke kalla a matsayin abin da ya ɗauko hanyar da zai ruguza musu hanyar cin abincinsu. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ka datar da mu.
Magana ta ta ƙarshe, magana ta ta ƙarshe shine kaga magana alfahari ɗin nan. Wallahi in Dr. Idris na da rai sai da ya taɓa kuje taɓa kubansa akan alfahari ɗin nan.
To.
Don ina sane da cewa lokacin da yake cewa su ba wata matsala da za ta taso wanda ba za su iya kaɗa littafi su yi bincike a cikinta ba. Dr. Idris ya ce masa ka janye wannan magana. Ina sane, na san lokacin da Dr. Idris yake gaya masa wannan.
Allah ka datar da mu.
Na'am.
Allah ka datar da mu. Muna godiya sosai dan uwa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
To. Da haka ƴan uwa, da Allah wanda ya zamto cewa shine a wannan ai kamar ma ya kira mu ɗazu ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Sunana Ibrahim daga Zango Bauchi.
Eh, Malam Ibrahim, kamar ɗazu ka kira ko?
Eh, ai an kira da waya amma ba da ni kuka yi magana ba.
Ok, na'am, bismillah.
Yawwa, malam, muna godiya kuma muna jinjinawa da irin warware zare da abawan da kake yi.
To Allah ya datar da mu.
Kan lamarin Jamilu da sauran 'yan uwansa.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Wa muna jin ka, Nasmafi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina jin ka.
Muna jinjina, muna godiya.
To Allah ya datar da mu, dan uwa Malam Ibrahim.
Yawwa, sannan malam, gaskiya da muna ma Tashawi
Kyakkyawan zato. Yawwa, sai muka ga kaman kuma zugo shi ake yi ne ko me ne, Allahu alam. To amma ya kamata a fahimtar da shi, shi ma muna godiya da irin fahimtar da shi da kake mana. Allah sa ya gane.
Za a ci gaba da mai nasiha insha Allah, za a wayan masa da kansa. Duk wanda ya je Madina a ce malam dan Madina, amma duk zuwan ka Madina a ce ka kasa gane makircin malaman ƙungiya, kana so ka gamsar da 'yan ƙungiya da wanda suke ƙiyayya da Dr. Idris. Wallahi mun faɗa mun ƙara bayyanawa, wallahi duk wanda yake maƙiyin Dr. Idris har dakta ya mutu yana ƙinsa, suna da matsala. Ba dakta akan son zuciya yake ba, muna da yaƙini. Ballantana mu ce ba za mu goyi bayan dakta akan son rai ba. Duk abin da kaga ana rikici da Dr. Idris, wallahi shine akan daidai. Da haka tunda dakta akan gaskiya yake, duk wanda yake ƙinsa dakta ya mutu yana nuna sharrin wannan mutumin, to za mu guji wannan mutumin, ba za mu yi alaka da shi ba. Wannan ita ce. Kuma in akwai buƙatar mu bayani akan shubaha ko zagin da yau Dr. Idris, wallahi sai mun fito mun yi bayani. Ya rage na mutum ga hujja da dalili kuma mun karanto. Na'am.
Wannan haka yake, muna godiya.
Ha, barakallahu fi.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya hayyu ya qayyum. To da Allah ƴan uwa ne zama na ƙarshe wanda zai kira. Eh, mutum ɗaya za mu ɗaga kawai daga shi kuma shikenan, tunda 11 ta yi mu a nan. Eh, insha Allah ba ma tunanin karatun zai tsayi ba haka. Tunda kawai amsa ce a gurguje kawai an bashi an wuce wajen. Eh, idan kuma matan da ba mai kira ɗin shikenan, zan rufe layin kira insha Allah, sai kuma mu wato ainihin rufe da ainihin bayanin da muke so mu rufe da shi. Yawwa, to bari mu rufe layin kira. To alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi, ɗauraya da zan yi akan wannan zaman. Asali zaman dama mun gina shi ne akan shi tahaddi ko ƙalubalanta da ya da alfahari. Inda bai yi wannan ba, wallahi ba zan shiga maganar su tsakanin shi da Dr. Jamilu ba. To amma da ya nuna cewa duk ma wanda ya ba wani malamin sunna kariya, ko kuma kawai shi khasatan shi Dr. Idris din, wai ai Dr. Idris ya ce shi duk wanda ya taba shi ya kunna bidiyo. To wannan kunna bidiyon da ya cewa Dr. Idris ya ce duk wanda ya taba shi, shi ba ruwansa, Dr. Idris ya taba, amma wanda ya taba sunna zai mai raddi. To wannan fa dakta yana magana akan sa ne, nafsi na kansa ne yake magana. Ku gane wannan matsala. Kamar yadda shi ma Dr. Jamilu dan ka taba shi, shi Dr. Jamilu shi ka taba, ba zai tada jijiyar wuya ba, zai zafi ba. Amma me ɗalibin Dr. Jamilu kuma in ka taba Dr. Jamilu, shi ɗalibin Dr. Jamilu a nan wajejen zai iya mayan ma da martani, saboda ka taɓa Dr. Jamilu ne dan sanadiyan sunnar da ke ɗauke da shi ko aƙidarsa ko tafiyarsa, ba wai shaksiyan Dr. Jamilu ka taɓa ba. To ɗalibinsa a nan yana da dama ya zo ya ma raddi, ya ba wa Dr. Jamilu kariya. Amma shi Dr. Jamilu da kansa an taɓa shi ba zai ba. Kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan kansa an taɓa shi baya fushi, amma kuma me sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sauke ma kanka za su ba manzon Allah kariya. Daga cikin akwai irin su Hassan bin Sabit da waƙe suke ba manzon Allah kariya. Amma manzon Allah yana kare kansa? A'a, sai in ka taɓa Allah idansa zai ja akan tauhidi. Haka ku gane wannan shubhar da ya kawo gaban nan tana da muhimmanci, cewa ga Dr. Idris yana cewa shi in an taɓa shi ba komai. Wa a ina ne ya ce in an taɓa shi ko an zage shi kai ma ka zagi mutum? Ka ji dan Allah wata shubha ta yan bid'a. To wannan abun ku gane cewa kar muke kallon sa, kawai mun yi shiru ne, mun ja bakin mu mun yi shiru. Don haka shi ma Dr. Jamilu yana kare da'awa ce da aƙidan Dr. Idris, shi yasa ma ya daina hoto. Don haka in kai da gaske masoyin Dr. Idris ne, yanzu ƴaƴan Dr. Idris za su zo suna yin hoto ne? Ha, ba za su yi ba. Me yasa? Sun san mahaifinsu ba akan kuskure yake ba, bai gina su akan son zuciya ba. In kuma suna yin hoto, ka nuna mana shafin su da suka sa hoton su ga su. Dole sai an samu ɗaya, ko kai ne akan kuskure da kake hotuna haramun ne. Dakta ya ce matsala ce ta aƙida ko ya maimaita maganganun malamai. Ko dole an samu ɗaya in between, ba zai yi a ce duka biyu akan daidai kuke ba. Kamar yadda Dr. Jamilu ya ji tsoron Allah ya fahimci matsalan, ya gane cewa halatta hoto ko yin hoto ruguza da'awar Dr. Idris ne, sai ya ce ya bari, ya gane haramun ne wallahi, kuma har yau bai ƙara ba. Hakan yasa na ƙara respecting ɗinsa. Da haka kai ma yanzu ga ƙaramin abu da ka kasa bari na sharrin hoto, yau ka daina hoto, za mu gane da gaske kake kana kishin da'awar Dr. Idris. Amma yau za a ɗauko bidiyon ka ko hotonka a kafa, ga hotonka, ma'ana hotonka me yake nunawa? Dr. Idris maganarsa ba gaskiya ba ce. In gaskiya ce ka yadda kuma matsala ce ta aƙida, to me yasa zaka saba masa a matsalar aƙida?
Da haka ji tsoron Allah kawai. Yanzu kowa gashi nan ya gane, yara ƙananu ma da ƴan comment ɗan Madina. Da haka malam ɗan Madina mai gyaran nahawu, wannan shine ƙarshen nasiha da za mu yi ma, ga kuma amsa an baka. Abu ne na karatu, kai ma kawo. Abu ne na karatu, mun karanto, kawo kai ma. Khalas. Allah Ubangiji ya datar da mu. Allah Ubangiji ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Inda muke da kurakurai cikin wannan sako, Allah ka yafe mana. Allah ka haɗa kan jama'ar Dutsen Tanshi da dukkanin ahalin sunna. Munafukai da masu hassada da masu gillin da ba su da niyyar shiriwa, Allah Ubangiji kai mana maganin su. Sunna ba ta uban kowa ba ce, sunna ta manzon Allah ce. Ba wai wani kati ba ne ake siya ba, ko wani wawa ne zai ce ma wai yaya da kai ahalin sunna ba ne. A'a, waye mu da wayewar mu mun fita duniya. Kai ka san koda a ce ban yi karatu ba, iya fita ta duniya ta isa in waye. Balantana ka san ƙarya kake ka ce ba karatu nake ba. Don haka ƴan uwa musulmi ku gane, kada wani ya zo ya ruɗe ka wai shine zai baka stamping wai kai Ahlus sunna ne ko kana da ilimi. A'a, manta da shi. Duka malaman nan, su malam Jafar, su Albanin Zaria, su Dr. Idris, su Malam Mahmud Gumi, babu wanda ba a ce musu jahilai ba ne. Da haka ba wani wanda zai ce ma wajen kana ɗan koyo ko ɗalibi ko kana da kurakurai a larabci wai bai kamata ka fara koyarwa ba. A'a, sai ka kai wace mustawa, a ina aka rubuta, sai ka kai wace mustawa ne zaka fara da'awa. Da haka wannan kawai shubha ce ta banza daga mutanen banza, kuma za mu ci gaba da yaye musu ita. Baki dai ba a fi mu ba. In irin language ne na ƙuruciya, in muka yanko wata magana, wala mutum sai ya ji kanshi kamar ya tsawa. In kuma gidan karatu ne aka zo da shi, tunda magana ce ta ilimi, kai ma zo buɗa ka karanto mana sai mu ji. Wannan kawai shine. Da haka mun baka amsa, kawo amsar ka, buɗe littafi ka ƙaryata mu. Shine kawai. Allah ka datar da mu. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.